Sani dama an saba jinsa, sai dai jaddadawa kawai. Da fatan Allah ya samu dace. A wannan wata da ya gabata, watan da ake ce masa watan Rajab, a irin wannan wata ne Allah subhanahu wata'ala dama ya tsaro zai tafiyar da ma'aiki dan ya ba shi sallah. Hikimar Isra'i shine baiwa annabi sallah shi da Allah ba tare da an aiko mala'ika Jibrilu ba, ya kawo an shimfiɗa ta cikin Alƙur'ani. Shi yasa Ƙur'ani ba tsarin sallah kamar inda ake yin ta, a ɗai ɗaya ne, sai dai ka ɗauko can, ka ɗauko can, ka ɗauko can, ka haɗa ta, saboda Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke ta shi da annabi ya bashi da yadda yake buƙata a yi sallah. To Allah subhanahu wata'ala irin wannan wata Rajab, annabi ya yi shekara 48, wato ya yi shekara 8 da aike, shekara 40 yana zaman gwarzantaka. Allah subhanahu wata'ala a Makka a lokacin Aseda Fatima tana shekara 9 a rayuwarta. Allah sai ce da mala'ika Jibrilu da Mika'ilu, Israfilu da Azra'ilu su yi shela tun daga sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai. Allah ya ce a tsara mala'iku, a ba su tutoci na azurfa, wasu na dinariya, wasu na gol, wasu na lu'ulu'i, suka riƙe, wasu a dama, wasu a hagu. Zanen da yake jikin dama la ilaha illallah, na hagu Muhammadu Rasulullahi. Allah ya ce a ba hanya daidai wacce manzon Allah zai shige kawai. Saboda haka mala'iku suka tsare hanyar da baki ɗaya, sai illa inda annabi zai rinka shigewa. To sai Allah ya turo Jibrilu duniya. Allah ya saka duniya bacci, duk wanda yake duniya a zamanin Allah ya jefe shi da bacci. Wato in na ce kowa, kamar duwatsu, bishiyoyi, mutane, aljanu, mala'iku na duniya, kowa ya bacci baki ɗaya. Duniya ta yi shiru, ta yi tsit. Jibril idira da wata dabba ana ce mata Buraka, ya je da ita Ka'aba, kewaya da ita sau ɗaya, sai ya ƙyale ta, sai ta ci gaba da ɗawaki, sai ya dawo gidan annabi alaihi salatu wasalam. Sauran gidan annabi na farkon ba shi da rufi baki ɗaya. A sauran akwai wasu sahabbai a kwance, akwai Sa'ad ibn Abi Waqas, akwai Abdurrahman ibn Auf, sannan akwai Zaidu ibn Harithata, suna bacci a sauran. Jibril izo ya ƙetare wa'annan guda uku na sauran, ya shiga tsakar gidan annabi. Sai an go ɗakin da annabi yake ciki akwai mutane da yawa. Jibril ileƙa ɗakin, sai ga akwai Fakita wacce ake ce mata Ummi Hani'a. A cikin ɗakin akwai Aqilu ɗan Abu Talib, akwai Ja'far ɗan Abu Talib, akwai Aliyu ɗan Abu Talib, sannan akwai Asayida Fadima ƴar manzon Allah, akwai Asayida Khadija matar manzon Allah. Sannan ga manzon Allah a kwance. Sai ce assalamu alaikum ya ahlul baitin nubuwa. Sai dawo ƙofar gida sauraron a zuwa amsa mai sallama. Jibrilu ya ji shiru, sai dawo ya leƙo kansa ɗakin da annabi ke ciki. Assalamu alaikum ya ahlul baitin nubuwa. Shiru. Ya kuma dawowa, iji shiru, sai dawo assalamu alaikum ya ahlul baitin nubuwa. Sai ga motsa kafa, sai fahimci to an farka, sai dawo ƙofar gida ya tsaya. Ashe wacce ta fara tashi a cikin wa'annan na kwancen ita ce a sai da Fatima ƴar annabi alaihi salatu wasalam. Sai ta tashi da ta share bacci, ta share bacci. Fatima fakarajat li tara man bilbab, sai ta fito don ta ga wane ne a bakin ƙofa ake sallama. Tana leƙowa fara'at shaksan, sai ta ga wani irin jiki, shi ba na aljani ba, shi ba na mutum ba. Sai ta tako, ta tako, ta fito, ta tsallake wa'annan mutane na sauro guda uku. Tana zuwa sai ta ɗaya kai don ta ga wane ne. Sai isa ki fuka-fukansa guda biyu, ɗaya sai gabas, ɗaya sai yamma. Sai ta ga duniya ta baki. Da ta kalli can saman fuskarsa, sai ta ga idanuwa guda biyu, ɗaya kamar rana ta hudo, ɗaya kuma kamar ta za ta faɗi. A tsakiyar goshinsa sai ta ga an sa la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi alaihi salatu wasalam. A sai da faɗi ma ƙalat ma turidu, kai me kake nufi, gunwa ka zo? Ƙala uridu Muhammadan, ya ce ana zo gun annabi Muhammad. A sai da faɗi ma farja'at wa dakalat ala rasulillahi, sai ta juya ta shiga gun mahaifinta annabi alaihi salatu wasalam.
Tana shiga ta girgiza kafarsa, ibu ɗaido, ya baba, ya abati, bilbab shaksan kada alali wa afada'ani. A bakin ƙofa na ga wani mutum ya firgita ni, ya tsorata ni, ban taɓa ganin irinsa ba, amma ya ce ya zo gunka ya baba. Annabi alaihi salatu wassalam sai ɗau mayafi ya fa, yana fitowa sai ga mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam. Sai ce: "Assalatu wassalamu alaika ya aminullah." Amin. Assalatu wassalamu alaika ya habibullah. Suka rungumi juna suka wara, ga Annabi Muhammadu, ga Jibrilu alaihi salatu wassalam. Sai ce: "Ya Jibrilu, me izo da ke tsakiyar wannan dare? An ce kamar ƙarfe 3 dare ne. Wa'adina ne na koma ga Allah ya cika, ko a'a wahayi ka kawo, ko kuma wani al'amari ne faru?" Ce: "Ba ɗaya, ma'aikin Allah, ba wahayi ba ne, ba wa'adinka ne izo ba, wani al'amari ne ya faru ba. A wannan dare ne tunaji rabbaka allazi la takudu sunnatun wala nawm. A wannan dare ne Allah ya ce yana kiran ka, za ku gana da Ubangijinka wanda baya bacci ɗin nan, gengedi bai taɓa riƙe shi ba." Manzo Allah ya ce: "Farahatu farhan shadidan." Ya na ji daɗi ne, murna, murna mai tsanani. Sai na koma ɗaki, na ɗauki kayana na sa, na ɗauki takalmina na kaba, ya yi irin ƙababa ɗin nan, manzo Allah danna shi a ruwa ya laushi ya sa gabas. A wata ruwaya takalmin hufi ya kandare, Annabi danna shi a ruwa ya laushi isa, sannan ya karo ne kore ya ɗaura, sannan fito. Jibrilu gani, mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam ya riƙe annabi, sai ga su a Baitul Harami, Ka'aba, sai ga buraka ita ce dabba. To kamar inda aka sani, Isra'i da Mi'raji yana da yawa gaba ɗaya, amma za a daddatse shi a ɗauki iya abin da ya samu. Wannan buraka, Annabi alaihi salatu wasalam iga dabba haka tsaye, ta tashi sama ta dawo kamar tattabara haka, dama tashi take yi. Jibril ya riƙo linzaminta, sai ta: "Ma'aikin Allah, kan wannan zaka hau." Jibrilu: "Wani gu za mu je?" Ice: "Daga nan za mu je Baitul Maqdisi, daga nan Baitul Maqdis kuma za mu je inda Allah yake buƙata ka je." Sai ce: "Haka ne." Manzo Allah kan wannan dabba tare da wasu abubuwa da yawa da ya faru, kamar yadda nace za a datse. Yana hawa buraka ta tashi sama, Jibrilu yana gefanta, yana daman Annabi alaihi salatu wasalam. Sai da ta ta landin a sama sosai, ta daidaita, tana gama daidaita a sama, to sannan sai ta hango iya inda za ta dira. Daga nan ta hango dan bata, to a nan za ta ajiye kafarta. Shine tafiyar da buraka take. Ba buraka ba tafiya ce irin ta dabbobi irin namu, kamar a ce irin shanu ko rago, ba irin haka take ba. A'a, in ta tashi a sama ta tsaya cak, ta gama hango iya nisan idanta, to nan za ta dira. Shi yasa daga Baitul Haram zuwa Baitul Maqdisi tsalle bakwai ta yi ta je. Tafiyar doki ce, kwana 40 yana gudu, kwana 40 ya dawo, kwana 80 aka yi a cikin sakan guda 7. Duk tsalle ɗaya sakan ɗaya gama wannan tafiya. Kuma Allah ibada shaida: subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Allah ce li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Wannan ita taro wannan Isra'i. To a wannan tsalle da ta guda bakwai, sai ga su a Baitul Maqdisi. Suna zuwa nan, Jibril riƙe ragamar wannan taguwa ya sauke Annabi, ya kai ta kusa da wani kututturen dabino, aka ce wani itace, ya kewaya da ita sau ɗaya, sai bata a nan tana ta ɗawafinta. Sai manzo Allah ya biyo shi, sai ga Jibril ya fito da ƙwarya guda huɗu ya jera. Yana zuwa ce: "Ya Jibril, ya ka riga ni zuwa na?" Ice: "Eh ya makin Allah, wani abin sha na kaya maka." Annabi kalli na farko iga nono, na biyu giya, na uku ruwa, na huɗu zuma. Sai Annabi ya ɗauki wanda ya ajiye ana a taƙaice, ya raba su kusurwa huɗu, ya tsaya tsakiya. Jibril ya ce: "To sha wanda kake so a cikin ƙwaryan nan guda huɗu." Manzo Allah sai ya kallaci kowanne, sai ya ɗauki nonon na tsakiya, sai ya shanye, sai ɗan ƙanƙani ya bari a jikin kwanan. Jibril ya ce: "Ka riƙi sunna, ka riƙi addini. Da ka riƙi wannan giya ka sha, da Allah halakar da al'umma ka, kowa sai ya sha giya, kuma kowa sai Allah ya tsine masa, saboda ka riga ka sha. Da ka riƙi wannan ka sha, da Allah ya dilmiyar da al'umma ka, an musu dufana, ko dai da aka yi wa Annabi Musa dufana takwas takwas, kwana 8 kenan, ko kuma na Annabi Nuhu kwana 40, sama tana ruwan zafi, ƙasa tana ruwan sanyi, haka aka yi musu kwana 40, Allah halakar da su. Da ka sha ko zuman nan, to da Allah ya soyar da duniya a zukatan al'umma ka fiye da inda za su lahira. Wato da kowa sai ce: Allah ka ba mu duniya, tunda ita muka gani, lahira ka baka ta kawai. Da haka za a tafi. Amma tun da ka riƙe nonon nan ka sha, ka rage ɗan ƙanƙani, da ba ka rage wannan ba ma al'umma ka ba ɗan wuta, kowa ɗan aljanna ne.
Manzala ce, Jibrilu, rayya alayya a kadahun, juyo mun da kware in shanye. Yace hayhata hayhata, qudiya al-amru bima huwa ka'in. Ya ma'aikin Allah. Sai ce Jibrilu, mutane yan kaɗan kace al'umma ta za ka ga su? Ice eh, na ga siffarsu. Na farko, wanda ba sa sallah akan lokaci, da ma saba iyayensu, da ma cutar makotansu, da wanda suke da musulmi, da waɗanda watan Ramadan idan ya tsaya an ce gashi kowa ya gan shi, sai su ce ba za su da wannan azumin ba. Waɗannan su biyar kenan da makamantansu. To a ƙarshe mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam sai gangara bayan wani dutse, sai canja shiga, sai annabi ji kas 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 kas, yana waiwayawa, sai ga mala'ika Jibrilu yana gangarowa akan wasu gwalagwalai wanda da jikin da ya zo da manzo Allah ba irin wa'annan ba ne. To sai ga ya canja yanayin tafiyarsa da irin kayan da isa na jikinsa har izo kusa da manzo Allah ya tsaya, sai ya riƙe hannun annabi haka, sai suka gangara. Suna gangarawa, Jibrilu sai ga annabi ya tsaya yana ta kallon wani kwari bayan kwari. Sai ce, ya annabin Allah, me kake kallo? Ice wallahi Jibrilu, tunda muka to tsakanin sama da ƙasa nake ganin ƙudura Allah da ikon Allah da mulkinsa da isarsa, amma ban gagu mafi sha'awa da kyau kamar wannan sararin kwarin ba. Ita ce jefa ganinka gaba. Annabi jefa ganinsa, sai ga tudu da kwari 40 so 41 wajen. Sai ce, ya Jibril, na ga wata shuka fara, wata baka, wata ja, wata koriya, wata shuɗiya, wata bulu, wata algasa, wata rawaya, kala kala, kamar darduma misali. Sai ce, eh ya ma'aikin Allah, ka ganin gun da ya gani a iya ɗan nan, a nan za a tashi alƙiyama, a iya nan a nan za a yi sabi. Daga nan wajen ɗan wuta zai tafi wuta, ɗan aljanna zai tafi aljanna. Nan gun da ka gani a nan Allah ce. To ya ake a tashi alƙiyama, ya kowa zai zo da ice? Eh ya ma'aikin Allah, Allah yana ɓallo wuta ta sham ce duniya ƙawanya, sai Allah ce kowa wutar ta kashi nan wajen. Saboda haka wutar sai tana matsowa, kowa ina gudu. Sai ce Jibrilu, jirajirai fa da tsofaffi tuku wanda suka mutu suna tafiya da ƙyar, ya za su kawo kansu da jirajirai? Yace eh, idan tsohon mumini ne, Allah yakan wakilta mala'iku su buɗe fuka-fukansu kamar buhu, su ɗebi tsofaffin su zuba su, sai su kasu iyana, sai su juye su kawai. Haka jirajirai su ma haka ake musu. Tsohon kuma da yake ba ya rayu ba a cikin addini ba, wuta ce aka riƙa katantanwa da shi, ta rinka jansa, tana jan har ta kashi zuwa wannan wajen. Sai ce, ya ma'aikin Allah, wannan gun da ka gani duk annabawan Allah ne a kwance. Sai ce Jibrilu, dama annabawan Allah nan ake kasi? Ce a'a, duk inda suka yi wafati Allah ikan ba mu umarni mu ciro su daga can mu kasu nan mu aje, domin a nan za a tashi alkiyama. Sai ce gaskiya ne. Annabi alaihi salatu wasalam sai ya matsa, yana matsa, sai gagun yana marasa, yana tangal tangal, ina motsawa haka. Sai ce Jibrilu, kaga gun kamar zai kisifi ya fada. Sai ce a'a ma'aikin Allah, Allah ne zai nuna ma wata aya a nan. A ƙarshe sai manzo Allah ya ga wannan tudu na farko ya fashe, wani dogon bayahude ya fito, na biyu ma ya fashe, bayahude ya fito, bayahude, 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 ba nasare, ba nasare, ba nasare, ba nasare. Sannan can sai ya rinka ganin ƙabilun Laraba kaɗan sun fito. A taƙaice kowa ya fito daga kabarin, sai ya cire ƙasa ta idansa, ya cire ta bakinsa, ya karkaɗe gashin kansa, ya zuge taɓan da yake jikinsa, sai ya zama daga shi sai ɗan mayafi, wani iya gwiwa, wani iya cinyarsa. Annabawan Allah kenan baki ɗayansu, kowanne da gumin taɓo a jikinsa, wani ya share taɓon ya watsa gu ɗaya, wani kuma ya kankare shi gabarin jikinsa. Annabi alaihi salatu wasalam yana kallon su. Da aka gama, Jibril ce ta ma'aikin Allah, wa'annan fado annabawan Allah ne, ka san su a littafinka Alƙur'ani, amma a ido haka baka san su ba. To zo mu je in gabatar da kai a wajen su, in gabatar da annabawan abunka. Ya riƙo hannun annabi suka gangaro. Annaba suka yi layi, suka yi sau kamar za a yi sallah a jere, sau ɗaya haka. Annabi alaihi salatu wasallam yana tsaye. Jibril ce to annabin Allah, wannan shine baban annabawa, shine Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Wannan kuma ɗansa ne Annabi Ishaqa. Wannan ɗan Annabi Ishaqa ne Annabi Yaquba. Wannan ɗan Annabi Yaquba ne Annabi Yusuf. Wannan ɗan Annabi Yusuf ne Annabi Afarasim alaihi salatu wasalam. Ya ma'aikin Allah, wannan shine Annabi Musa, wannan ɗansa ne Maisha bin Musa. Wannan shine Annabi Nuhu ibn Lamuk, wannan ɗansa ne Annabi Samu. Wannan shine Annabi Zakariya, wannan ɗansa ne Annabi Yahaya. Wannan Annabi Dawud ɗan Harana, wannan ɗansa Annabi Sulaimana. Wannan shine Annabi wani ɗansa wani, Annabi wani ɗansa wani, annabi. A taƙaice Jibril ya gabatar da annabawan Annabi alaihi salatu wasalam. Da ya gama, Ya ku annabawan Allah, wannan shine annabin da kuke bishara kafin ya zo. A duk littattafan ku wanda Allah isa na saukar muku, kowace warƙa guda ɗaya sai Allah ya bayanin sa. To gashi kun gan shi a littafi, ya gan ku a littafi, yau kuma gashi kun haɗu, ga ku gashi. Shine wanda kuke sanar da zuwansa, wanda ya Musa a littafinka a Taura Allah ice, ya Musa, ba dan wannan madabi halicce ka ba, in baka sanar da zuwansa ba, baka sanar da fifikon da yi maka ba, Allah zai shafe ka daga cikin annaba idan sa wani abu gidanka. To shine wannan sunansa a littafin ka Barkalul, ana ce man Rambazu, ana ce man Mado Mado, ana ce man Ɗaba Ɗaba. Ya annabuwa ne sunansa a littafinka Muhammina, sunansa kaza, sunansa kaza. A taƙaice Annabi alaihi salatu wassalam aka gabatar da annabawan nan, shi ma aka gabatar da su a wajen wa'annan annabawa. Bayan an gama suka gaggaisa, bayan sun gama gaisawa za a tafi, Annabi Ibrahim sai ya riƙe Annabi alaihi salatu wassalam, ita ya babban ɗana, ɗan da ka bi babanka matsayi da daraja a gun Allah subhanahu wataala, ba zai rabu da kai ba sai na samu albarkarka. Ishe ya babana Ibrahim, ai ka samu. Ishe a'a, daban nake so. Jibril ce to amin sallah. Ka'ida ta Allah, in kai wafati duk tsarkin aikinka Allah ba karɓar ibadarka. Ibada kan ka mutu za ka yi, in ka mutu ka tashi ba sauran ibada. Amma a nan gun tun da manzon Allah ne imam, shine limami, Allah kuma zai karɓi wannan sallah ta annabawan bayan su yi wafati. A taƙaice aka jera annabawan, mala'iku suka bayan annabawan, jinnin nasibina, aljanu mumine masu imani suka bi bayan ainihin wa'annan mala'iku. Aka gabatar da Annabi alaihi salatu wasalam, ya ja sallah, yin sallah raka'a biyu, i karanta Fatiha da kul huwallahu kowace ɗaiɗai, aka yi sallama. Bayan an yi sallama Annabi zai tafi, Annabi Ibrahim zai kuma riƙe shi, ya annabin Allah, ka ce da Allah na gode, na gode, ya riƙe ni Khalilur Rahman, ni abokin Allah ne, sai ake cewa badaɗin Allah. Allah ya riƙe ni, ya halice ni, ba ni ban wannan daraja, ka ce da Allah na gode. Jin Annabi Ibrahim ya ba da sako, Annabi Musa ya zo, ka ce da Allah na gode, ya riƙe ni abokin zancensa. Ko yanzu na ce Allah zai ce na am ya Musa, ya aka yi? To wannan wani girma ne Allah iban, ka ce da Allah na gode, na gode. Haka wannan annabi kowa suka ba da sako. Bayan sun gama, Annabi alaihi salatu wassalam sai ga mala'ika Mika'ilu da wata katuwar gidauniya za ta yi unguwar nan baki ɗaya, za ta yi garin nan a taƙaice, gidauniya kenan aka ajiye ta. Allah ce ina Annabi Ibrahim, ka hau. Duk annabawan nan kuwa aka zuba su. Jibril ya ce na za a kai su? Eh, Allah ne ce a kai su kowace sama, a rarraba su a sama su tar hanyar da Annabi Muhammad zai taho alaihi salatu wasalam. Duk abin da idan da zai gani mala'ika ne sai fada. Shi sa Allah ce a ɗauki jinsi irin nasa annaba a shirya a hanyar. In ya ga mala'iku, ya ga fada Allah, kuma iga annabawa irinsa, dan zuciyarsa ta rinƙe masa daɗi. Wannan tasa Allah ya sa annabawa ga su a nan ya gan su, aka ɗebe su aka yi sama ado da su tun daga ta ɗaya har izuwa sama ta bakwai. Aka tafi da su kafin manzo Allah zai kenan, aka je aka rarraba su. Mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam sai ya buɗe bubikinsa, sai ya runguma Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce ya annabin Allah, irfara a saka ɗaya kanka. Annabi yana haka wa irin bil miraj, sai ga matattakala guda bakwai, ita ake cewa mi'raji, da aka ce Isra'i wal mi'raji, tafiya daga Baitul Harami zuwa Baitul Maqdisi, nan ne Isra'i, kuma tafiyar dare. Tafiyar rana ba a ce mata Isra'i, dole sai ta dare, ita ake kira Isra'i. Shi sa Qur'ani ka Allah ce ya bani Isra'ila, duba shara za ga yasa ya ƴaƴan Annabi Yaquba, shine farkon Isra'ila a duniya wanda Allah ya fara kiransa da wannan kalma. Me yasa aka kiransa da wannan kalma? Saboda shi Annabi Yaquba shine wanda yake tafiyar dare a zamaninsa, sai Allah ya ce mai Isra'ila shi kansa. ‘Ya'yansa sai ake cewa ya bani Isra'ila, ya ku ‘ya'yan Annabi Yaquba alaihi salatu wassalam. To wannan tasa mi'raji sai gashi ya fito, matattakala ce guda bakwai, kowace matattakala ɗaya tafiya shekara 500 ce. Idan an yi guda bakwai, an yi tafiya shekara 3,500, an je sama ta ɗaya kenan zuwa ta bakwai an gama ta. To Annabi alaihi salatu wasu ya mi'raji, suka tafi da mala'ika Jibrilu, suka je ƙarshen sama ta ɗaya, ba lokaci, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu. Mu ɗan tsaya a sama ta huɗu. Annabi ya shiga ciki, yana shiga mala'iku suka yi marhaba, aka tare shi da abubuwa kala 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 kala. A taƙaice a nan ya ga Annabi Idrisa, ya ce na hango shi mai tsoron Allah a fuskarsa, sannan na ga idanuwansa alamar ƙasƙantar da kai, yana gani na imiƙe ya gaida ni, ijiyo min da sallama, isin manta nuna irin gumi kaina.
Sannan ike cewa da ni duk wani alkhairi na Allah da duk wata albarka, ya annabin Allah, tana gunka, tana kan kuma al'ummarka. Manzo Allah ce na ji daɗi saboda bushara da imin Allah ya so ni kuma ya so al'umma wacce Allah ya aiko ni zuwa gare ta. A ƙarshe Annabi alaihi salatu ice ne gaba kaɗan, ina yin gaba sai ga wani mala'ika mai mummunan gari, mai wuyar gogayya, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Sai na tafi gunsa neman sallama, sai ya ɓata rai, ikau da kai. Na sake juya can neman sallama, ya ɓata rai, ikau da kai. Sai na ce, ya Jibrilu, wannan wani mala'ika ne daga cikin mala'ikun Allah? Na zo neman sallama sai na ga ya ƙara ɓata rai. Sai Jibrilu ce, ya ma'aikin Allah, haza hazimul lazat, wannan mai rubuta jin daɗi kenan. Wannan shine mala'ikan da yake rusa gari iraya daji. Wannan shine mala'ikan da yake ɗauke jirajirai ibar tsofaffi. Wannan shine wanda yake mai da mata gauraye, yara su zama marayu. Wannan shine kaza, wannan shine kaza. Ƙarshe ce ma wannan shine mala'ika Azra'ilu da Allah ya ƙagi mutuwa wannan ibewa. Duk wani mai rai, ko tsuntsu ko ƙwaro, in ka ga ya mutu, bai mutu ba sai da izinin wannan mala'ika Azra'ilu, shi zai ɗauki ransa. Sai ce haka ne. Jibrilu ne ya Azra'ilu, dan me baka mai da shugaba sallama ga shugaban halitta Allah ba, masoyin Allah, Allah masoyinsa? Aljanna fa tana damansa, wuta tana hagunsa. Wanda duk igargata zai samu rahama, wanda ya ƙi shi kuma zai zama dan wuta ne baki ɗaya. Haka Allah ya rubuta a cikin Lauhul Mahfuz. Jin wannan, Azra'il ya miƙe ya mai da sallama ga Annabi, ya faranta Annabi rai. Annabi ya ce, Azra'ilu, zan tambaye ka dan Allah. Yace, me yasa zaka tambaye ni? Yace, ina so in na koma duniya duk abin da na gani na kudura Allah an tambaye ba da labari akan sa. Yace, tambaye ni. Sai ce, dan Allah nuna mun surarka wacce Allah ya kage ka a cikinta, kake ɗaukar rai a cikinta. Sai ce, a'a ma'aikin Allah, ba za ka iya kallon ta bai. Ce, ni kuma in nema magiya da Allah sai ka nuna. Ya ma'aikin Allah, ganin ta ba za ka iya ba. Ice, ni kuma ina so ka nuna. Sai ga kira daga jihar Allah, ya Azra'ilu, kar ka saba masoyina Annabi Muhammad, sai in share ka daga cikin mala'iku in kawo ni mala'ika in dora ma irin aikin da na dora maka. Yayin wannan sai bayyana a surarsa wacce Allah ya kage shi yake ɗaukar rayuka a cikinta. Annabi ya gaba ba zai shi da Jibril ya rungume shi, sai da inda yake, sai kalli mala'ika Azra'ilu, sai ga duniya a gabansa kamar dirhami, mu ce kamar kwandala a hannun ɗayan ita muka sani, ba mu san dirhami ba. Wato yana juya ta kaifa ya sha'u, duk inda iga dama kuma da duk inda ya so. Wato ina juya duniya samanta da ƙasanta, a gabansa take, ba abin da ya ɓuya a tare da shi. Abu a ƙarƙashin ƙasa yake ko a cikin kogon dutse ko bishiya ko ƙarƙashin ruwa yake, bare kuma wanda yake kan tudu sarari, to a gaban mala'ika Azra'ilu yake. Annabi alaihi salatu wa ce, ya Azra'ilu, tafiya kake can ka ɗauko ran ko a kana nan kake ɗauka? Yace, a'a ya annabin Allah, tun da nake ban taɓa zuwa ko ina ba, a nan nake. Ya makin Allah, kalli gaba da. Annabi ya kalli gaban sa, ya ce, me wannan? Yace, wani abu ne nake gani kala kala. Yace, duniya ce, duk abin da ke cikin ta a gaba na yake. Yace, to kai kuwa kake ɗaukar rai? Ka san wannan zai mutu yanzu, wannan anjima, wannan gobe, wannan jibi, wannan gata, wannan kaza, wannan kaza. Yace, gaskiya ne. Ya ma'aikin Allah, kalli dama na. Ina kalla sai ga wata bishiya katuwa. Kalli gaba na sai ga allo guda biyu. Kalli saman bishiyar can sama sai ga ƙofa guda biyu. Yace, to wancan ƙofar da ka gani, ta nan arzikin bawa yake zo daga Allah kullum. Duk abin da ka samu na arzikinka kowane iri ne, ta wannan ƙofa yake zuwa. Kai in kai ka ji ka ji daɗi, ta nan Allah yake kama da jin daɗin. In bai ga dama sai yake jin daɗin sa. Ka sosa, ka sosa, ko ba za ka ji daɗin ba. Wannan ƙofar ta ƙasa, ta nan kowane bawan Allah aikinsa yake saduwa zuwa ga Allah, mai kyau ko mara kyau. Ice wannan ganye kuma da ganyen bishiya, kalli kowane ganye. Annabi kalla ce zane ne. Ice ba zane ba ne, suna ne. Duk abin da Allah ya halitta akwai sunan sa ɗaya daga cikin ganyen. Akwai ma wanda nan gaba za a halicce shi, ba a halicce shi ba, amma akwai sunansa da ranar da zai mutu. Duk Allah ya ba mu baki ɗaya. Yace gaskiya ne. Sai ce, to ya ake ka gane zai mutu? Sai ce, in na ga wannan ganyen wanda sunan bawan ike kai ya yaushi, na san wannan bawan bai da lafiya. Idan ya yaushi ya baki, mun san zai mutu. A sama kwana 40 ya mutu, a duniya ina yawansa, ije nan, ije nan, ije nan, amma mun san tuni an sanar ya mutu baki ɗaya. Yace idan kuma kawai ganyen ballowa ya izo idira a bakin ƙofar, to mun san wannan mutuwa zai tafi ji'a, yana tafiya ko ina zaune ko ina kwance, shiru, shikenan maganarsa ta kare, an zare ransa. Shi yasa sai mu ga ya to da sauri ganyen ya dira, yana dira, to mun san mai ran yanzu ya faɗi. Sai dai a ta juya shi, maganarsa ta kare, an zare ransa baki ɗaya. Sai ce gaskiya ne. Ice to ya kake ɗaukar ran? Sai ce kaga wannan abin da Allah ma shi ne guda biyu, ɗaya ina ɗaukar ran muminai da annaba, ɗaya kuma rayuka na munafukai da kafirai.
To ya kake ɗaukar rai? Ice wannan mashin mai kamar bayan beguwa, aka ce bayan bushiya, shi ake ɗaukar rayukan mumine da shi. A sa, in aka sa sai ya zuƙe jini, ya zuƙe ruwa, ya zuƙe majina, sai mutum ya ƙandare. To kawai ja kake ya tafi? Ce a ta ina kake ɗaukar rai? Ce ta kan farcen ƙafa ake jawowa, an zo gwiwa sai mu tsaya. Mala'ikun ƙafa zo su yi aikin su, ya wane ɗan wane, inda duk zaka taka da ƙafarka, Allah ya ce a gaya ma ka gama taka, ba za ka kuma taka da wannan ƙafar taka ba. Sai a rubuta iya inda ka je, Allah ne ya sa ko kai kanka zuciyarka ta ɗebe ka, sai a rubuta ya je kaza, ya je kaza, sai su manna ma a ƙafarka, su manna maka a wannan, har abada ba za ta ƙara taka ƙasa ba ƙafarka. Wa'annan mala'iku sun gama. Azra'ilu kun gama? Eh, sai ya jawo zuwa cibiya, sai mala'ikun farji su zo, ya wani dan wane, abin da za ka saka cikin wannan farjin ka gama sakawa. Allah ne ya umarce ka inda ya halatta ma halal ko inda ya haramta ma haram ne kace, to yau fa ka gama. Sai su rubuta, sai su manna ma akan farjinka, sun gama aikin su. Sai mu jawo zuwa nan ɗinsa, yana zuwa iya nan mala'ikun ciki sai zo, ya wani dan wani, abin da zaka sa a cikinka mun duba gabar da yamma, kudu da arewa, babu wata lauma ƙwaya ɗaya wacce Allah ya tsaro zai baka bai baka, babu ita a duniya. Mun duba mun gani, babu makwarar ruwa guda ɗaya wacce Allah ya gama baka. Sai su manna, sai su manna ma a wuya. To daga nan sai shakuwa, sai kishirwa sai ta kama bawan Allah. Har ma manzon Allah alaihi salatu wasu yake cewa in mutum yana da hali in matsa da sadakar ruwa da sadakar abinci. Idan ya zo mutuwa, bala'in da ake haɗuwa da shedan ne yake zuwa da ƙwarya guda biyu ka'asan cike da ruwa da abinci, kai kuma abin da za a jarraba mace da shi yunwa da kishirwa. Sai zai nuna ma ka ga mutum mai kamala kamar ma ka san shi, ya wani ashe jikin ne, sai ka ce taimakan da ruwa, sai ce to ga ruwa fa mai kyau za ka sha? Eh. Idan da matso ma da karkaɗa shi ka tabbatar da ruwa ne nan ko ba komai a ciki. Sai ce to ka ce Allah ba ɗaya ba ne, ko ka ce Annabi Muhammadu ba ma'aikin Allah ba ne. Sai ya daɗa matso ma da shi, manzo Allah ce to a nan fa ake yin ta, a nan ake cika da imani, a nan kuma ake zare mutum ba imani. Wanda yake sadakar ruwa to sai Allah ya taimake shi, sai ce a'a, ba zan faɗi ɗaya daga cikin wannan ba, in dai don ruwa ne ka bar shi, ai Allah ya bani nasa, annabi ya isan mun kuma da na Allah, saboda haka ba zan karɓi naka ba. Shikenan sai ya taɓa wurin kunyar sai ta yi tafiyarsa. Amma yayin da mutum bai bi Allah akan inda Allah yake buƙata ba, sai ce eh Allah ba ɗaya ba ne, biyu ne, yana faɗa sai ce kai shirka, duk fituna ta da Allah ban taɓa tarayya da Allah ba. Kaga dai ni ne shedan, baka sani ba, yau ka sani na bijirewa Allah, amma ban taɓa cewa biyu ba ne, har yanzu na yarda ɗaya ne, amma ni ne saban sa ne. Amma kai gashi yau ka ce wai kai Allah ba ɗaya ba ne, to ba ruwana da kai. I zazzage ruwan, i kibar da abinci, i murtsike da kafa nan, kai kuma ka mutu ba imani. To shi yasa manzo Allah ce mutum ya rinka kiyayewa, in aka zo mutuwa a nan ake samun matsala. A ƙarshe mala'ika Azra'ili ce sai ya ɗauko wannan mashin, sai ya daɗa jawo ran zuwa kunnen mutum. Sai mala'ikan da yake riƙe da kunne ce to wani ɗan wani, abin da za ka ji da kunnen ka ka gama ji, karatun Qur'ani ka ji, hadisan manzon Allah ka ji, a hira kai da ƴan uwanka na zumunci, iyayenka ko matanka ko iyalanka ko abokan ko maƙota, ko kai wani abu na alkhairi, sai su ta rubutawa. Ko shari ka ji, kaɗe kaɗe kawai ka rinka ji na Yahuda da Nasara. Manzon Allah zo duniya bai taɓa jin kiɗa ba a rayuwarsa har ya koma ga Allah. Kullum duk uba ike yamma, amma magana ce na fi ku sanin Allah. Allah ya ce a zo a bauta ma, a zo a shagalta a duniya, kwana nawa za a yi? Sai manzo Allah ya dukufa. To kai ma haka ake so kai, inda annabi din ne kai ma ka zaka. Kar ka daure wa Yahudu Nasara gindi, kullum abin da ka na kaɗe kaɗe kai kawai shine kunnen ka zai ji. A'a, akwai matsala, kana musulmi. Allah ya zaɓe ka, ka yarda da shi, ya yarda da kai, kuma ga abin da annabi ya zo yi rayuwarsa gaba ɗaya, ba ci abu duniya ba, duk rayuwarsa a gun Allah ya miƙa ta. Kai kuma a ce ka ɗau rayuwarka ka sallama duniya, ka san akwai kuskure a nan. To ƙarshe su rubuta kaji kaɗe kaɗe, kaji wane ne, kaji wane ne, kaji, sai su manna ma kunnen dama da hagu. To daga nan sai akwai wutar da kunnen ka daina ji. Manzo Allah ce shi sa ake so in mutum a ga ya shakuwa ko ya fara suma, ai sauri a zo kusa da shi, a rinka la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ai ta matsa da faɗa, ko ya faɗa akan harshensa, ko yaya Allah ya taimake shi. Domin in mala'iku kunne suka zo suka manna, ko ka faɗa ba zai ji ba, sai dai kawai inda yake ɗin nan dunkum, kai baka san ya zama kurma daidai ba, kana ta faɗa shi kuma ya zira ma ido na kallon ka nan, ko tuni jinsa baya faɗuwa. Daga nan mala'ika Azra'il sai kuma janyo ran, sai ya faɗo zuwa baki. Mala'iku zo, to abin da zaka faɗa daga bakin nan na alhairi ne, na shar ne, ka gama, sai a rubuta ma kyas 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 kyas, sai su manna akan harshen ka, sai harshe ya karye, to ƙarshe ya daina motsi baki ɗaya.
Sannan sai i jawo zuwa ido, abinda idon ka yi gani kaza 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 kaza, mai idon ka ije i gani, da ina da ina ka je ka kallaci kaza, abinda Allah bai halata ba, sai a rubuta a manna idan, shikenan idan ya daina. Shi sa mu ce sai ka cusa ma hannu a ido, bai gani ba, sai dai ije a jikinsa, amma ganin nasa an tafi da shi. To a takaita izare ransa ya ce in mumini ne mu tura shi iliyun, in kafiri ne ko munafiki a tura shi jin. Wani kurkuku ne, wata gaba ce a bakin jahimu, aka ce lazza, aka ce takara, aka ce hawiya, aka ce hudama, aka ce jahimu ce, aka ce jahannama ce. A nan matattarar barzaku take, nan ake tattara rayuka, kuma nan wajen masifa ne, irin su Aba Jahal, irin su Fir'auna, sama da su Namaruzu, su Shaddad bin Adil, duk a iyalan rayukansu ike da na munafukai. Idan kuma iliyun ne, wani dausayi ne da Allah ya ware na barzakun gefen aljanna, duk wanda ike nan ya samu rahama, Allah ka sa da mu a ciki. Ƙarshe sai a zare nan, sai aika ne ko sama a kaɗa auduga da sauri a tattauce ma idansa, a ci gaba da neman gafara, Allah ya masa afuwa. In ko ya kalli sama bayan ya mutu haka, to shi kenan Allah ya bashi rahama, sai a ci gaba da yi wata kuma addu'ar, Allah ya ƙara ma wata rahama. To a ƙarshe mala'ika Azra'ilu suna wannan tattauna tare da Annabi alaihi salatu wasalam, duk ya gama gaya ma komai da abubuwan da suke faruwa iri iri, kala kala, ba abin da bai gaya masa ba. To a ƙarshe suka yi bankwana, sai ga su a sama ta biyar, ita da annaba guda uku, ya musalla raka'a biyu, ya yi gaba kaɗan, sai ga wani mala'ika irin wannan na bayan, mai mummunan gani, mai wuyan gogayya, mai kaza mai kaza mai kaza. Annabi sai ya tafi gunsa, sai kawai ya juya annabi baya haka, sai annabi kewaya ta fuskarsa, sai mai sallama, sai ga ya danan barin annabi ce akwai wa sallama idanan. Sai Jibrilu, wannan irin na baya ne, duk mala'ikun Allah su ne murmushi, amma wancan na bayan da wannan na ga ƙara fushi suke yi. Sai ce ya ma'aikin Allah, wannan shine Maliku mai tsaron wuta, wutacen Allah gaba ɗaya shine wakilinsu, shine wanda ike kallon wuta ta shiga hankalinta, ta firgita, ta razana, shashinta irin kacin shashi su. Shi kuma kaji wani mala'ika, shi kuma wutar ce take tsoronsa. In kai wuta kake tsoro, to ita kuma ga wanda take tsoro ita kanta wutar. Haka ko a ce wuta tana tsoron wani abu, ai kaga abin ya kai iyaka. To Maliku kenan. Annabi alaihi salatu wassalam, Jibril ya ce ya Maliku, ya ba za ka fiye da sallama ga shugaban halitta Allah ba, masoyin Allah, Allah masoyinsa? Jin wannan imike mai da sallama, ya runguma annabi, ya faranta manzon Allah rai. Sai ce ya Maliku, da Allah nuna mu wutar jahannama. Sai ce ya ma'aikin Allah, kalli gabana. Sai annabi ya kalli wani mukulli, girman sa zai duniya baki ɗayanta. Sai ga a ƙasan mukullin an rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Ashe da ka karanta sai mukullin ya buɗe. Mukulli ne, amma mabuɗin shine wannan ƙira'as, shine la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Kana faɗa sai buɗe. Annabi sai karanta, yana karanta sai ƙofa ta hankace, sai annabi jefa ganinsa, sai aka juya go, sai annabi sai ga wutar, sai ga wata matattakala doguwa tun daga farkonta ta yi ƙasa. Jibril, za a iya shiga? Ce to ya maki Allah, kai za ka iya shiga. Kai ba ita in ka ce in shiga in raka ka, sai in raka ka. Sai ce to raka ni. Wannan ta zaman da Allah sai ya matattakala in shiga. Mala'ika Mika Jibril ya bi suna shiga. To manzo Allah ya ga sifofi waɗanda ake wa azaba kala kala, wanda wannan abu da ya gani ne ya ɗauko ike ga al'ummarsa don su tsaro, musamman mata. Mata da ake cewa ‘yan wuta ne kaza kaza, a'a, idan mace ta bi Allah, ta bi manzon Allah, ta bi mijinta, ‘yan aljanna ce. Kuma Allah ya girma mata. Manzon Allah ta a cikin sabba ya ce mata masu girma ne a gun Allah. Duk girman namiji, duk girmansa, duk girmansa, in bar da mutum ɗaya tak wacce ta tsuguna ta haife shi mace ce. Annabi Adam shi kaɗai ne mace bata tsuguna ta haife shi ba. Amma duk annabin da ka sani, duk girmansa, duk darajarsa, mace ce take tsuguna ta haife shi. Ka san ko nan mace tana da girma, tana daraja a wajen Allah. Ice kawai matsalar su rashin biyayyar da Allah ice su yi, shine kawai matsalar su. Manzo Allah sai ga wata mace, da farko an kama gashin kanta, ana zuba mata man gelo, mu ce darma, ita muka fi sani darma. In an zuba mata jikinta sai ya zube naman kwalaf a ƙasa. Sai Allah ce koma, sai koma. Haka ake te mata. Mutuwa ce dama ba a mutuwa, mutuwa ɗayan an yi ba a sake yi. In an tashi alƙiyama an sa ƴan wuta da yan aljanna, sai a ɗauko mutuwar gata. Sai Allah ce Jibrilu, kai ta gun yan aljanna, ilaika ya ku yan aljanna, me wannan? Ce mutuwa. Ya aka yau ka santa? Eh, ta ɗauke mu. Sai a kai ta gun yan wuta. Yan wuta, me wannan? Ce mutuwa ce. Ya aka yau ka santa? Ai ta ɗauke mu.
Sai Allah ce to a dago yan aljanna a tambaye su a batta ko a kashe ta. A zo gun yan aljanna, Allah ce ga mutuwa, a batta ko a kashe? Ce a kashe ta, ba ta da wani amfani. Sai Allah ce to a kai ta gun yan wuta. Ana zuwa gun yan wuta, Allah ce a kashe ko a batta? Ce a batta ko ta ce a Allah ce a je gun yan aljanna a tamba me hujja na cewar a kashe ta kar a batta. Ana zuwa ce tsarki ya tabbata ga Allah, ya alƙawarin mutuwa ɗaya ake tak, in an yi ba ta biyu ba za a sake ba. Sai ce gaskiya ne yan aljanna kun gazgata ni a duniya, annan ma kun gazgata ni. A kai ta gun yan wuta. Sai a je gun yan wuta, me hujjar ku ɗauka ce a batta? Su ce muna buƙatar da wannan azaba ƙwara Allah ya kashe mu ya mai da mu ƙasa kamar inda mai da dabbobi da bishiyoyi mu huta. Sai Allah ce a gaya musu a duniya sun ƙaryata ni, annan ma za su ƙaryata ni. Na ce mutuwa ɗaya ake, sun ce a batta a kuma mutuwa ne, magana guda biyu kenan. Sai Allah ce to a kashe ta. Sai a shimfiɗa ta tsakanin wuta da aljanna, Allah ya daka mata tsawa sai ta dagargaje, ita ma Allah ya kashe ta da ƙudurarsa. Ƙudurar Allah ce take kashe mutuwa, ba mutuwar da za ta kashe mutuwa sai ƙudurar Allah kawai. Ma'ana an gama rusa ta, an gama lalata ta kenan. To a ƙarshe mala'ika Jibrilu suna tafiya da Annabi alaihi salatu wasalam, da ya ga wannan mace an kama gashin kanta ya ɗaure, ana zuba mata man gero kamar darma. Ya Jibrilu, wannan me ta aikata ake mata wannan? Ice wannan ita ce matar da in ta fito unguwa take barin gashin kanta, mala'iku su tsine mata, duwatsu bishiyoyi su tsine mata, Allah da kansa ya tsine mata, sannan kuma tana tafiya tana surutu akan hanya. Ita ce Allah yake mata wannan, sai in ta ji ta tuba ta daina. Inna Allah gafurun rahimun, Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Amma mutukar ta mutu akan haka, to Allah ba zai mata irin waccan azabar. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa da safe ku gaya matanku su ɗau hijabi su sa a jikinsu, mara hijabi ta ɗauki mayafi ta rufe gashin kanta, kar ta bar gashin kanta a fili, domin ubangijinta yana tsine mata albarka. To yanzu kalli halin da ake ciki a yanzu, ka ga mace tana tafiya ta bar gashin mayafin ma a nan wata take saka shi, a nan za a saka shi, nan ya fito baya ya fito, a zo a yi shampo a jashi, kina ganin ado ne, ba ado ba ne wannan. Abin da Allah baya so a ce kin yi shi, ai ba ado kika yi ba, shirme kika yi. Kuma an hana magana, sannan sallah ake yi. Manzo Allah ce kai ku gaya matan ku ya kusa bai inda ake bayyana karatu siya a ɓoye, karatun na siya a ɓoye don kada wani namijin in shige iji sautin mata aure tana gida tana kira a karatu a daina. To yau gashi a hanya ake tafiya ake surutu, ka ji mata tace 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 tace, sannan bayan wannan wata ma cingan cakan cakan a hanya, mata aure ce kuma. To za a ce ku ba za a azaba ba? Shi yasa da an yi magana sai a ce ai mata ƴan wuta. To abin da yasa da za su biyan da wannan hanyar take wacce manzo Allah faɗa, shikenan wannan kenan. Annabi ya gaba sai iga wata mace ita kuma an ɗauki mashi an ɗaure hannunta na dama a jikin bishiya zaƙo, bishiyar ta azaba, tana tafarfasa da azaba, an ɗaura hannunta na dama da na hagu, an buɗe ƙafarta nan, nan ma an buɗe cinyarta ta tsirara, an ɗauki mashi na wuta, mala'iku suna caccaka a farjinta yana fitowa ta addubarta. Manzo Allah ya kauda kai, Jibril wannan wace mace ce? Wannan ita ce matar da mijinta in ya neme ta da sunna sai ta ce ba yanzu ba, ko sai an jima, ko sai ya biya ta, ta ware wani abu da zai siyo mata ko kuma wasu kuɗi daban da zai ba ta sannan ta yadda da aikata wannan. Shine masu fikihu suka ce kama da zina kenan. Duk wanda bayan ya auri mace ta ce sai ka ban kuɗi sannan ka kwanta da ni, bayan sadaki da ka biya ka ɗauka ka bata, to kama da zina kukai. A wannan wani kyautatawa, in ka siyo mata wani abu don kyautatawa ba don sai ta ka baka ta tada da wannan ba, to babu laifi. Amma ka san in ba wannan kuɗin ba ba zai yi ba, to haramun ne. Yasa idan mace ta ji wannan cewa ta juya mijinta baya ko dai sun yi saba da ita, don shi zaman Allah ce ba yaji a cikin musulunci. Yajin da ake yi a ɗaki ake yi. Manzo Allah ce in zaki yaji, ai ya tara mata ya musu lacca na Madina, ya ce in zaki yaji ya miki wani abu na dole sai kin nuna masa, to yana shigowa kakki kiman magana, sannu da zuwa ki masa, bayan kin masa inda abinci a ɗauko a zo a durƙushe a ajiya a gaya a kama ka ai masa magana, shimfiɗarsa kuma a gyara ta kar a ƙi, ruwan alwala a zuba a ka a durƙusa a bashi. In an zo kwanciya ne, in yi kalli gabas sai ki kalli yamma, in ya juya can ki juya can, in ce mai haka ki haƙuri, to Annabi ce sauka da sauri, ki sauka ki bi shi. To mu ne yanzu ba haka ake ba. In ma kana can din ba za ta je ba, can za ta koma ta daki buta da kafa, ta doki murfin kwano, wai kai take wa.
Kai ma da mace ba za ta wannan? Eh, wai wannan rigimar da kai take yi. A'a, tunda addinin ki ya ana ki ya ce ga tsarin da yake buƙata, to ki zo ki bi wannan addinin sai ki samu sakamako a gun Allah. Amma yanda Allah ya ce kaza yake so, ke kika ce kaza, to ko wannan abun ke zai dama. Ba a nan za ki ga abun ba, duk fushi ki gama sai kin je gaban Allah. To kaga idan mace ta ji tana irin wannan tsarin, in ta sauka to Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Amma in ta tafi akan wannan, ta watsar da maganar da manzon Allah ya gaya mata, ta watsar da maganar Allahu, to fa ta sani waccan azaba ita za ta je ta tarar sai in ta tuba ga Allah. Manzon Allah ya gaba sai ya ga wata mace, ita kuma an kama nonanta na dama an hudo da mashi, an huda nonanta na hagu, ana kewayawa da ita a wani turke kamar inda jaki ike kewaye turkensa haka ake mata. Mala'iku sun ɗau guduma ta bakin ƙarfe suna dukan kanta, ya lotse idawo, ilotse idawo. Manzo Allah sai wuli wannan fa ice wannan ita ce matar da take fita unguwa ba da izinin mijinta ba, ko in ta fita za ta je gida ɗaya sai ta je sama da gida biyar ba tare da ya sani ba, ta je can, ta je nan, ta je nan, ta je bayan gida ɗaya tambaye shi. Shi yasa manzo Allah ce in mata za su fita ta gaya mijinta gaskiya, zan je gida kaza da gida kaza, in ya bata shi kenan, in ya ce a nan kawai na baki to kiyaye doka Allah ce, dokar ba taki bace ba tasa bace, a Allah ne isa dokar, tunda Allah ne isa sai fa kin bi dole. To shi sa annabi alaihi salatu wa ce to idan mace za ta fita unguwa ta gaya miji gaskiya, shi kuma i daure i bata inda ta gaya mar, in dai ba ya ji ta shigo da shashanci ba ko abu mai kama da shashanci. To ita ce ake mata irin wannan azabar. Kuma sannan ita ce matar da tun daga ɗakinta za ta fito tsakar gida ta tsallake soro ta zo ƙofar gida ta leƙo ta rinka ganin mazajen da suke shigewa na ba nata ba. Ita ma tana daga cikin wanda za a yi mata wannan irin wannan azaba har izuwa Allah subhanahu wata'ala sai ya ba ta dama ta shekara 10 a cikin wuta jahannama. Kaga shekara ba fita kenan, shekaru mai zururu, shekara ɗaya da take da shekara 1000 ta nan duniya. To ko minti 15 aka ce kai a cikin wuta yaya, to bare wancan azabar. Saboda haka ina da kyau idan matan mumine sun ji saƙo ne na annabi alaihi salatu wasalam su kiyaye. Zamanin annabi an yi ice da sabai, kai ku gaya matan ka ai kaza, kai ai kaza. Wani sahabi zai sa matarsa ya gaya mata kar a fita ba izini, annabi ya hana ma a sallah ɗaga murya. Bayan gidan da take ciki babanta ne a ciki, ya kama rashin lafiya, a guje mata suka to ki zo baba ba lafiya, ta ce wallahi babana baya nan, kuma ya ce annabi ya ce kada mu fita ba izinin su. To yanzu ke mijin naki ne babanki? Ta ce a ba mijina ba, annabi Muhammadu ne babana, domin umarnin nasa ne. Kaga abin da ya faɗa kenan. Ƙarshe yana su ma aka turo yara, ki zo ku yi sallama, su ma yake tace ba zan cire ma cutar ba, ba zan iya ba shi lafiya ba, in na tashi ne Allah ba shi lafiya, annabi ya ce kar a fita. Aka koma ya mutu, aka tuwo a guje ya mutu, sai ki to ta ce wallahi ba zan iya fita ba, Allah ka ji kansa, Allah gafarta masa. Manzo Allah yana filin yaƙi sai ga mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam, Allah ya ce a gaya ma ka gaya sahabi wani ya gaya matarsa mijinta bai da lafiya saboda riko da magana ka ya ma'aikin Allah, ta ki fita ya mutu, ta ki fita saboda riko da kai, kowa ya zo mata da magana ta ce a magana ka ita ke bi, baban nan nata dan wuta ne, amma Allah ya ce a gaya ma ka gaya mijin ya gaya mata, a yanzu Allah ya canja wutar imai da shi aljanna. Me ita ne wannan abin da ce kuma sannan Allah ya gafarta mata, shi mijin da ikai umarnin Allah ya gafarta masa. Dan Allah mu in matan mu ne yanzu aka zo aka ce babanta yana su ma ya za a yi? Subhanallahi. To ka gani shi sa sai a ce cewa matan mu kaza, mu ba sa riko ne da abin. Wallahi ba batun ma sai ka mata ba, a gaban ka ma za ta sa kaya tana fushi, in ko ka ce ina za ki ne baka ji an faɗa ba, babana ne bai da sai faɗa. Kuma a ƙarshe idan baka nan aka zo aka ce babanta ya mutu, wallahi zananta a hannu sai ta je gidan mutuwar ta tsalle ta faɗi, ka ji wata ƙarya. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, dan tasa ta zo kawai sai ki tafi kina kuka, kina kurari, kina taka dokar Allah, kina ƙara masa azaba, baki shina ba. Ai azaba ake ƙara mace da irin wannan. Ka je gidan ai ta bori, ana faɗuwa, ana ta tsalle tsalle, dan Allah ka ji lokacin jahiliya ne ba aka yi wannan. Yanzu ga ma ya daka mu. Ka je gidan mutuwa babba kai kallon yanda ake tsalle ake, ai ta ihu ana kururuwa, ana gaya Allah baƙaƙen magana marasa kyau. Manzo Allah ce duk wanda izo Imari kansa ko iya ga jikinsa a jihunsa ko zananta ko ta birkita gashin kanta ko ta tsalle ta faɗi ta birgima kamar tana cewa da Allah ne, Allah sai na yaƙe ka, sai na yaƙe ka. Manzo Allah ce za ta yaƙi Allah ba ta ganin sa. Haka ne ba matsayinki. Kuma duk kalmar da yake faɗa, na shiga uku, na lalace, Allah ce da mala'iku rubuta ta shiga uku, sai a rubuta masa. Sai ran alkiyama za ki gane kin shiga uku din. Yasa yana da kyau wallahi matan mu mu rinka jan hankalinsu, muna ba su nasiha cewa ga fa yanda Allah yake so, ga yanda annabi yake so. Idan an ba an tsira, amma in an gibi ba to za a da wannan matsala. To a taƙaice maganganun suna da yawa, mu da kan maza. Annabi ya gaba sai ga wasu maza an kama farjin wani, an sa mashi an burkuma ta kafar farjinsa, ya fito ta adduburarsa, mala'iku sun ɗaure wuyansa, idansa ya dawo nan ya talo talo, suna dukan tsakiyar kansa, yana narkewa ina da'awa. Manzo Allah kawai da kai Jibril wannan fa ice wannan shine dan luwaɗi mai neman namiji nemi namiji. Sa duk wanda zai ce ma wannan harkar tana da kyau, ƙarya yake maka. Abinda Allah baya so. Mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam, ka duba yadda Allah ya wa'annan mutanen, har ta matarsa tana da ɗa annabi, amma har mata aka hallaka, ba ruwan Allah. Ya ce kar ai an yi, to shikenan magana ta ƙare. Itara su Annabi Lut ice ku ba Allah, ku bi ni ne annabi ne, ni amintacce ne a cikin ku, ga mata na mumine da na ku zo ku aura. Suka ce ya Lutu, wallahi ba ma sha'awar ya mace, ɗa namiji zaka roki Allah ya halaka mana mu rinka aura. Ƙarshe Allah ce to ƙyale da su. Ituro Jibrilu da Mika'ilu wanda suka je gidan Saratu gun Annabi Ibrahim, aka bashi bishara za a fi ɗa Annabi Ishaq, aka Allah ya gaya mana Alƙur'ani. Ƙarshe suka zo suka ce Allah ce da asuba kai nan za ka je uraya kakkawai wayo duk mai imani ibu bayanka. Annabi Lutu ce ya ku masu imani za mu nan. Allah ce a bar garin, wanda duk izauna a garin nan fa ko baya aikin ba a gun Allah yana yi, amma in yi ne ya sha, mai ƴaƴa ya fito da su, mai mata ya fito da su, mai dabobi ya koro, haka aka yi. Allah ya ce a kankaro ma ƙasar garin, sai an yi mil 12 a ƙasa, sannan a kewaya ta kamar ka ɗau murfin kwano ka gara shi, ka gara shi. Allah ce kowa sai hankalinsa ya fita daga cikin kansa. Sannan a ɗaga ƙasar mil 12, Jibril ku zazzage ta ku kauce, ni Allahu zan ruwan dutse na wuta a kansu. Haka fa Allah ya musu. Kuma ka zo ka ce wai kai za ka samu kuɗi, maƙaryaci, ƙarya ne kawai, duk ba haka ba ne. Duk wanda ya gaya ma wannan wallahi ƙarya yake maka. Allah ya ce baya so, kai ka zo ka ce za ka yi. Wa yake azurta ne? To kawai ka yarda shi yake azurtawa. Duk wata hanya ta barna za a ɗora ka ce ƙarya ne. Waɗannan mutanen, mata Annabi ya Luɗu, ina za mu ƙarasa? Ya ce uraya, sai ta da a guje ta gaya musu. Kun san inda za uraya? Jibrilu ya jibi Allah ce Jibrilu ya ka saurari wacce take ita ma ƴar uwarsu ce, sai ya ɗaga da ita aka zazzage aka hallakar da ita, ba ruwan Allah, ga ɗanta kuma annabi. Kaga kenan shi Allah in kana so ku zauna da shi lafiya, in yi ce yi daidai gwargwado kai, in yi ce ka bari daidai iyawarka ka bari. Ba za ka iya yin abin da Allah ya ce duka ba, ba za kuma ka iya bari duka ba, amma kai masa ba'a. Dama haka manzo Allah shi ma Allah kai shi. To kaga mai wannan aikin idan bai tuba ba, kuma hadisi ga yanan ma cikin littafin nan Kitabul Kaba'ir, annabi ike cewa wanda ya riƙe hannun yaro dan ya ji daɗi daidai ike da wannan irin gumu ta jahannama don ya ji ɗuminta. To za gaba ta malam, ko gidan biredi ya ɗau wuta aka cire wuta aka ce shiga a turo ƙyauren kakka faɗa cikinta, ya za ka ji ala gaba ta malam? Kai ka san azabar ba ƙarama ba ce. To bare wutar jahannama da duk wutacen nan ba bala'iyar wuta kamata. Kuma annabi ya ce idan mai wannan harkar ya mutu a tafi kabarinsa, in ana musu aje a tona, wallahi ɗayan biyu za a gani, ko dai a sa fuskarsa ta koma yamma maimakon kukun sa ta kalli gabas, to yamma za ta kalla, ko kuma kana zuwa ka tona ka tarar baya nan. Sabai suka ce to ya Rasulullah, ina za a kai? Ice mutanen Annabi Lutu can da ma nasu ne, gyauro ne ya faɗo mana nan, sai a ɗauka a kai musu can ya shiga cikin wannan azabar tasu. Saboda haka duk wanda yake wannan ma'amalas idan ya ji ya daina, ya tuba tun kafin Allah ya kama shi. Allah ka samu dace. To na ƙarshe Annabi alaihi salatu wassalam ya gaba sai iga wasu an ɗaura hannunsu, an ɗora su akan rulo, irin abin nan da 'yan balangu suke gasa balangu, in an juya shi nan ya fas fas, a juya shi nan ice fas fas, a gargasa shi yana ihu. Annabi ce wannan ba ce wannan shine mai cin riba. Riba Wannan shine mai cin riba. An san riba dai, riba kala biyu ce: akwai ta bashi na kuɗi, akwai ta kaya. Da Allah ba ni kwano 20 mana, gona ta bata gama ba, amma an gama zan baka kwano 25. Wannan biyar ɗin ita za ta sa Allah ya ma wancan azabas. Ba ni da Allah ₦10,000, amma zan baka 12. Da Allah ba ni rance, wallahi babu sai kayan nan. Na nawa ne? Na 10,000 ne in kana so. To na siya. To sai ban 8,000, sai ya baka 8,000, riba ka ci. Ba a yi wa Allah wayo, ta ko ina ya kama hanyar. To kaga mai irin wannan, to ta nan fa Allah yake kama mutum ya ma azaba. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam wata rana ina masalla, ina Madina, ina Maka, a jikin Ka'aba a zaune, sai sahabbai suka ga ya miƙe zaune, ya tashi tsaye, ya dama Ka'aba, sai hawaye. Ya Rasulullahi, kana zaune ka shingida, ka firgita zaune, daga zaune ka miƙe tsaye ka yi hawaye. Yace eh, Allah ne ya nuna min zunubin mai cin riba. Ya Rasulullahi, uwata da ubana fansa gare ka, me zunubin mai cin riba? Yace wallahi zunubinsa daidai ike da wanda izo a watan Ramadan 15 ga watan da rana ya ɓalla ƙyauren Ka'aba, ya ɗauko uwarsa ya shigo da ita, ya yi zina da ita, ya goga maniyin jikin Ka'aba, ya ce Allah, in na zo ranar kiyama kai mu abin da za ka yi mu. Amma zirba ta zama abinci, ba za a iya barin ta ba, saboda ta zama daɗi a zuciya. Kuma ko ta wata hanya wallahi al'azimu ba ta da kyau gaba ɗaya. Na cewa Allah ya kiyaye, to ai kiyayewa sako ya isan ma, me za ka yi aiki shi ne kiyayewa ai. Amma dan kana Allah ya kiyaye, ka yi ɗaukan mataki, baka nemi Allah ya kiyaye ba. Allah ya sa mu dace. Mun fita daga sama ta biyar, mun je ta shida, ta bakwai an haure. Abin da ke saman bakwai, saman samanta ba sunansa sama ba. Allah ya tsaya da mu saba samawatin dibaqa, iyanan Allah ya tsaya a sammai. Sammai ne rufi wata kan wata guda bakwai Allah ya ce. To daga nan sai Allah ya tsaya. Abin da ke saman saman bakwai mai sunansa hijabi. Ka daina ganin sama irin wacce ka gani tun daga ta ɗaya zuwa ta bakwai ɗin. Sai kuma hijabai kala kala. Annabi ce muna haurawa sai na ga wani katon gida zai duniya bakwai, aka ce 70. Ice Jibril, nan muka zo? Ce a'a, ainihin Baitul Ma'amuri ne. Sai manzo Allah ya ce to ba in je in ga yanda yake, dama na gan shi a rubuce. Manzo Allah ina zuwa ita da mala'iku war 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 suna ta dawaki. In shiga tsakiya aka kewaya da shi so ɗaya, sai ya tsaya. Ya tsaya da mala'ika ɗaya, kai kun daɗe kuna kewaye wannan? Ice eh, tun kafin Allah ya ƙago Adam da shekara 2000, a wata ruwaya 200,000, saɓanin rawi kenan, muke ta ziyartar sa. Ice ku da yawa kuke? Ice kullum mala'ika miliyan 1 ne, dubu so dubu, a wata ruwaya dubu so 70,000. Idan suka tafi ba za su dawo ba har abada, wasu ne, amma saboda yawan mala'ikun Allah ko rabin rabi gashi nan mala'iku ba a fara ba. Kuma ka duba batun ba duniya ake yi, har ta zo ta faru, har zamanin Annabi, har ya fice, har yanzu, har tashi alƙiyama ana yi. Shi yasa manzo Allah da ya dace da sabai, ku kiyaye Allah, wallahi bauta masa da kuke ba ta ƙara shi da komai, sabansa da kuke baya rage shi da komai. In yi baka taskata tana nan daram inda take, ba ta motsi, ba ta rabuwa. Ke na ce na gama siyo Allah ibada dare da rana, safiya da yamma. Sannan Annabi sun kuyi da kansa ƙasa. To Annabi ya dawo mala'ika Jibril, sai ga su abu da ake ce min mustawan, gunda i daidai tsakanin sama da ƙasa. Suna zuwa wannan mustawan za a shige. Manzo Allah, Jibril nan ne ya ce ai nan shine mustawan. Yace to Jibril, me a ciki? Na ga gun a rufe ike dankan kawai. Yace wallahi ban taɓa zuwa gun ba, ban san abin da ike gun ba. Baka gani ma duk mala'ikun Allah ba sa zuwa gun? Sai ce ba zan iya reka ba. Ce eh to kai za ka iya, za ka raka ni? Ce amma kin Allah zan iya raka ka, amma ka banna a nan, kai dai ka je gun, saboda doka ce keta wajen. Duk mala'ikan da ije gun ya bata, an daina ganin har abada kuwa. Manzo Allah je na leƙa sai sulmi ya ciki, ike waya ike waya ya fito. Jibril ice ya kaga gun? Ice yanda ike haka ike, ba sifa, ba zai siffatu ba wajen. Shi ake ce mustawan. Allah ne ya rubuta kudurar sabon dama a ba a san su ba, mustawan da ummul kitabar take hannun Allah, ishafa abin da iso, i tabbatar da abin da iso. A ciki ne za ga mutum gashi dan wuta ne a gun Allah, dan aljanna tana cikin ummul kitab. Ka ga mutum wannan dan aljanna ne a gun Allah, dan wuta ne, ina cikin ummul kitab. Wane kwana kaza zai mutu, Allah sai ya kara masa, ina cikin ummul kitab. Shi kadai ne isanta shi Allah.
Jibril ya riƙe annabi sai ga sa a Sidratul Muntaha, wannan itaciyar da ake magana a kanta ta azurfa ce, ganyenta na dinariya, ‘'ya'yanta kula-kula kamar tulun Bani Hijir, mutanen Annabi Saleh alaihi salatu wasalam. Suna zuwa nan, Jibril ya ce, ma'aikin Allah, matso nan. Manzo Allah ya matso, sai ya taka wani buɗi ce leƙa ka ga annabi ije maganin sa, ice wallahi girman tsakiyar Sidratul Muntaha da na gani, da za a ɗau duniya 70 a jefa sai ta ɓata a ciki, kamar inda za a nome duniya a ɗauki alkama ajiye a tsakiyar duniya, ka ce da wani kai ya duniya ta ninka alkaman nan, ya zai ce ma? Zai ce kai ai ba misali. To haka ma duniya 70 an jefa ta Sidratul Muntaha ɓata za ta yi. To Jibril ya ma'aikin Allah, nan ne ɗaki na, in ka ga bana nan Allahu ne ya aike ni inda yake so ya aike ni. Jibril sai saki kai, sai sanya tafiya cakas cakas, idaman annabi, hagun annabi, ga annaba tsakiya. Suna tafiya, suna tafiya, sai annabi ji ɗan Jibril ya tsaya, ya zo wata magariya da ake buƙatar tsayawa sa nan. Annabi sai dai na ji wannan cakas cakas, iwaiwai, ya habibi, ya halili, ya masoyi, ya badaɗi, ya kabar na a nan ka tsaya nan. Ice wallahi ya ma'aikin Allah, ma minna illa wa lahu maqamun ma'lumun, wallahi babu daga wani mala'ika a cikinmu sai akwai bigiransa abin sani. Lau ta jawo da maqamu na tare bin nuri, da zai ƙetare wannan bigiran nasa sai ya ƙone da hasken mala'ikun da suke nan a lallaɓe. Duk nan mala'iku ne na wuta, wuta haske ce a hannunsu. Ne manzo Allah ce, ya Jibrilu, a alfarma ta agun Allah na ƙara ma, zo nan inda nake. Mala'iku ga su nan da tutoci dama a hannunsu. Jibrilu da shi suke ƙona mala'ika. Jibrilu ita ko sai suka daga tutar. To dama shi Jibrilu ya santa kuma ya san manzon Allah. Sai iga to tunda annabi ya ce alfarmar sai ya ƙara so, to ba sai ya je. Su ko mala'iku za su yi aikin su. Sai suka sa cikin nan ɗau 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 ina hasko Jibrilu ya to suna Jibrilu yana cewa Annabi Muhammadu gashi nan ya ce in ƙara so, ike to tsakiyar su izo gaban manzo Allah tsaya, gashi ga annabi. Yace to nan gon haka yake, wallahi ma'aikin Allah ban taɓa zuwa nan mutum da nake. Yace yau gashi ka zo, to mu tafi. Suka ci gaba cakas cakas, sai Jibril ɗau ya ɗauki iwaye, ya habibi, ya ice ya ma'aikin Allah, wallahi ba a zuwa nan inda na zo nan ɗin nan, ban taɓa zuwa ba. Annabi sai haka Jibril ya ce ya masoyan Allah, kan faran kai ɓaci, kakka bakin ciki, ubangijin da ya aikin duniya na kawo ka nan shi zai aiko a kai ka inda yake buƙata a kai ka. Manzo Allah ce sai na ji daɗi ne farin ciki, sai na ji ƙara a jihar bana, ina waiwaya sai ga mala'iku guda huɗu shimfiɗa guda ɗaya suna zuwa suka ajiye, suka ce in hau kai. Na hau kai na daidai, suka yi sama da ni, suke gaba da ni. A nan muka yi mala'ika Jibril, ilimin sa ya tsaya iya nan. Shi Jibrilu ya ce aka yi gaba da ni, sai ga ma hijabi na haske, duk abin da ke gun haske ne, sama da ƙasa, gefe na tsakiya haske ne, shi muke keta kawai muke tafiya, ba komai a gun sai haske. Naga ikon Allah, na ga mulkin Allah, na ga isar Allah. Da muka je ƙarshen sa suka ajiye wani, wasu mala'ikun suka zo da shimfiɗa suka ɗauke ni muka yi gaba, sai ga ma hijabin duhu, duk abin da ke gun duhu ne, sama da ƙasa da tsakiya. Muka fita daga cikin nan muka je ƙarshe suka ajiye ni, wasu mala'ikun suka zo da shimfiɗa suka ɗauke ni, sai ga ma hijabi na hayaƙi, duk abin da ke gun hayaƙi ne. Aka shiga da ni, sai da muka je ƙarshen sa wasu mala'iku suka zo suka ɗauke ni muka yi gaba, sai ga ma a wani hijabi na kogi na ruwa. Suna zuwa sai suka ajiye ni a kusa da ruwa, sai na wani mala'ika mai girman halitta. Wallahi da Allah ya ce da mala'ikan nan kai haɗe duniya, da zai tattara ta ijefa ta a baki kora ta da ruwa ba gargada, kamar inda ɗayan ku zai ɗau alkama ya sa a baki kora ba ta tsaya masa ba. Ka ji wani mala'ika mai girman halitta. Manzo Allah ce da na zo nan na ga farin ruwa, na ga koren ruwa, na ga baki da ja da daskararre, wani na tafarfasa, sai na faɗi ne sujada. Na ce ya giyatal mustagisina, ya ilahil alamina wa ya rabbul arshil azimi, ina so ka hore mun wannan mala'ika mai girman halitta an magana da shi. Sai mala'ikan Allah ya kiransa daga jiharsa, ga masoyina nan zai magana da kai. Sai ijiyo, ya Muhammadu, ya Ahmadu, ilayya aqbil. Manzo Allah sai fuskance shi, ya je suka gaisa, suka yi musabaha hannu da hannu. Sai ce a cikin mala'iku ya sunanka? Yace ni ne mala'ika Mika'ilu. Yace sa'altuka billahi lillahi ilallahi, dan Allah dan girman Allah zan tambaye ka. Yace me yasa zaka tambaye? Yace ina so in na koma duniya duk abin da na gani kan kudurar Allah sai na ba da labari akan sa. Yace tambaye ni. Yace me yasa Allah ya kiranka da wannan sunan Mika'ilu?
Me yasa Allah ce da Jibrilu Jibrilu, ice da Israfilu Israfilu, ice da Azra'ilu Azra'ilu, ice da Maliku Maliku, Durwanu Durwanu, Raqibu Atidu, Munkaru wa Nakiru, ku 10? Na ga ba wani mala'iku mai girman darajar ku a gun Allah, shi yasa na tambaye ku meye matsayin ku a gun Allah. To mu ɗauki nasa. Yace Allah ya kira na Mika'ilu, ni ne abun awon ruwansa. Duk ruwan da kaga duniya ta yi, ya ma'aikin Allah, tun ba ɗan adam a duniya ni nake da izinin Allah. Ya kake yin ruwan? Yace to kaga wannan ruwan ne zalla, wannan girgije ne, wannan rariya ce, wannan iska ne, wannan kuma mizani ne, wannan kuma sikeli ne. Adadin ruwan da Allah yake so a yi waje kaza, to sai Allah ya ce da mu ga adadin, sai mu auna shi, sai mu ɗora shi akan sikelin Allah. In ya nuna, sai mu ɗauki wannan ruwan sai mu ɗora akan girgijen, girgijen sai mu ɗora shi akan iska, iska sai mu ɗora ta akan rariya, sannan sai mu tafi inda Allah yake buƙata a ruwan. Sai ce haka ne. Ice to Mika'ilu, me ya janyo rariya ta shigo? Ice ai kowane gudan ruwa ɗaya kamar girman raƙumi ake jefo shi duniya. Sai Allah ya ba mu rariya mu tankaɗe zaga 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 dan ki zama rahama akan bayansa, ba na azaba ba. In na azaba ne sai a cire wannan rariya, sai rinka faɗuwa kamar girman raƙumin nan. To lallai al'umma za ta ɗanɗana kuɗarta. Eh to ba shi sa ai Allah ƙyale ne ko? Yawa, akwai yanda zai a cikin ƴan ƙananan daƙiƙoƙi kowa shiga hankalinsa, amma saboda alfarman manzo Allah sai Allah ya ƙyale mu. A ƙarshe annabi sai ce mata to Mika'ilu haka ne. Sai ce to Mika'ilu, a wannan ruwa nakan ji tsawa in ga walƙiya, me yake janyo su? Sai ce eh haka ne annabin Allah, idan muka ɗauki ruwan za mu kai inda Allah yake so a yi. Idan iska za ta suɓuta ta wani waje ba nan Allah yake buƙata a je ba, to mala'ikun da muka wakilta sai su yi mata tsawa, ke ba nan ba za ki ba, nan aka ce ki. Shi wannan ƙarar rugugu sama take yin ƙara, magana ce ta mala'ika ta rahama ba ta azaba ba. Sai ce wannan walƙiyar da kake gani kuma haƙorinmu ne, ya ma'aikin Allah, in ka kula kafin ka ji tsawar sai ka ga wannan walƙiyar. In za mu magana haƙorinmu in ya fito sai mu jefo magana ta ciki, shine sai ka ga walalai haka, ido ma in ya gani ya ɗauke, haƙorinmu ne mu mala'ikun Allah. Annabi ya ce to a wannan tsawar in ce ƙara, wani ƙarfe ikan faɗo, duk abin da ya samu sai doka sai ya lalata shi, wani ma ya kama da wuta. Yake eh ya makin Allah, ai mu mala'iku ba irin yan adam ba ne, wani mala'ikan na bakin ƙarfe ne, wani kuma na baka azurfa ne. Saboda haka in muka zo magana yan bakin mu ya tsallo duniya sai i ture ya zama bakin ƙarfe, duk abin da ido ka sai ya lalata shi. Shi da
Ne kawai, kuma ba na azaba ba. Yanzu ka duba tsawon nan, yanzu in azaba ce, Allah ce da mala'ika leƙa duniya ika kika tofa musu, ya za ka kallo malam? Kowa sai ya shiga hankalinsa, wani ma fashewa zai. A to yan bakinka ya tsallo ɗan ƙanƙane, bare kai kaki ka hankaɗo su duniya. Ai ka gaya wannan abu yake ba kaki ne na yau, ai ƙarafuna ne manya za su rinka fitowa. To a ƙarshe mala'ika Mika'ilu ike bi annabi alaihi salatu wassalam tsarin yanda ake ruwa kuma da yanda aka ba shi dama. Ya ce kuma ya ma'aikin Allah, ba wani mai shuka da zai shuka ta fito kowaye sai dai Mika'il na je kanta ne mata haka, na taɓa ta, sannan ta faso ƙasa in jawo ta, sannan ta yi amfani. Mika'il shi kaɗai ke wannan aiki. Ka duba shuka duniya, algafar ta bala. To kaga horewa ta Allah, kamar yadda aka ce Azra'ilu duk wanda ya mutu shi ke kashe shi, to haka Mika'il duk ruwan duniya shi yake yin sa, ruwa wannan da kake ganin sa, kuma ya san duk wannan zubar da yake, ya san adadin da ake ɗige-ɗigen da ake buƙata idira guda kaza ne zai tuni ya auna shi a gunsa. To Allah ka samu dace. Suka yi ban kwana da annabi alaihi salatu wasalam. Manzo Allah ya fito yana yin gaba kaɗan, sai ga wata shimfiɗa ta zo masa. Tana zuwa, ya Ahmad arka alayya, hau kaina. Annabi ice sai na hau na zauna ina saurara in ga mala'ikun da za su ɗauka, sai na ga ta tayi sama, sai ta gaba da ni kawai, wato ba kowa tare da ita. Tana tafiya zar zar zar, sai ga ma a wani hijabi da ake ce masa hijabin baƙa'i. Aka ce a'a, na farko hijabin wahadaniya, hijabin kaɗaitar Allah. Aka ce a haɗe suke da hijabin baƙa'i. Annabi ice da na je nan na ga fada, na ga iko, na ga mulki, na ga isa, na ga abin da ido bai taɓa gani ba, zuciya ba taɓa ɗarsa shi ba, tunani da zato da iyakancewa bai taɓa kawo shi ba. A wannan hijabi ne Allah subhanahu wata'ala iyo kansa kirari na hadaniya, yake cewa shine ubangijin da ba shi da farko, ya ga farkon kowa, ba shi da ƙarshe, zai ga ƙarshen kowa. A wannan hijabin kenan. Allah ina nan a marsadi a wata madakata yana jiran zuwan kowa, zai zo gunsa da ɗaiɗai da ɗaiɗai, haka za a je gun Allah.
Yasa manzo Allah ya ce da sahabbai, dan Allah ku so ku je gun Allah. Yace wallahi kullum ina shauki, ina begantuwa zuwa gun Ubangiji na. Kuma ku rinka wannan, kullum zaka ce Allah ka gafarta mun, Allah kai mun rahama. Sai ce to bawa na toguna, ni kuma zan gafarta ma, zan ma rahama. Dan sai ka mutu ba za a yi ma gafara, a yi ma rahama. Kaga in ba a baki kake faɗa ta ba, to ka so ka tafi gun Allah. An gane ma'ana, ka daina ɗaga hankalinka, kana tada hankalinka akan wasu abubuwa wanda Allah ya riga ya yanke hukunci akan su. A wannan hijabi Allah subhanahu wata'ala a siffarsa ta wahadaniyar ice shi kaɗai ne ƙwallon ƙwaltallin tal irinsa, ba shi da na biyu bare na uku, shi Allah subhanahu wata'ala. A wannan hijabi na wahadaniya Allah subhanahu wata'ala baya motsi gaba ɗaya a wannan hijabi na wahadaniya, domin ya mai motsi baya motsi irin wannan rana take ko wata ko mutane ko dabbobi ko mala'iku ko aljanu, baya irin wannan. Shi kuma a wannan hijabi ice ba kuma fa a daskare nake ba, ɗin gingin kamar dutse ba na motsi ba haka nake yi ba. A shi akwai irin motsin da yake, amma duk ba irin na halitta ba. Kai ko motsi ka san irin na halitta ka sani. Sannan ice ni kuma ba biyu na taro ba, bishiya saman ta motsa, kasan ta baya yi, ba haka nake ba. Ba annabi ice ba wannan isan yaya wannan siffar motsin take, sai shi kadai sani. A wannan hijabi na wadaniya Allah subhanahu wataala iwa kansa da kansa take, ya ce na ƙago Adam ba uwa ba uba, na fitar da Hawa daga jikin Adam, na fitar da Annabi Isa ruhi daga jikin Maryam ba tare da namiji ya taɓa taɓa Maryam ba. Sannan sauran mutane na halice ta hanyar uwa da uba. To sai Allah ya ce to ni a siffata dan ku san mun bambanta da ku, ni ba mace ba ne, ni ba namiji ba ne, ni ba wasa mushkilin ba ne. A siffar gari ba ni da uwa, ba ni da uba, ba ni da mace, ba ɗa, ba ɗan uwa, ba mataimaki, ba waziri, ba na'ibi, ba na gaba, ba na ba, ba iri na, ba kwatankwaci na, ba misali na, ba tamkata, ba da abokin tarayya, ni kadai ne, shi kadai ne a wannan siffar tasa. To kaga wannan shi sa an ce Allah in aka ce la sharika lahu, sai Allah ya ce da bawansa wallahi bawana haka nake, ba ni da shi. Wannan bawa kana sona. In ka kuma faɗa ce bawan nan kana yin na uku, sai ce da mala'iku a rubuta na bashi aljanna. Kai nan baka sani ba, kana ta gargata shi, kana ta kaɗaita shi, shi kuma can ya nema hidima ta rahamarsa. Wannan siffa Allah kenan. To a taƙaice a wannan na wahadaniya akwai abubuwa da yawa da manzo Allah ya faɗa na sifa Allah. Na gaba da shi hijabin baƙa'i, Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawarin kowa zai koma zuwa gare shi, shi sa ce kullu man alaiha, duk abin da kuka san shi da wanda ba ku san shi ba sai ya zama babu, sai na koma inda nake ɗin nan haka nake. Inda ba ku ne kuka san ni, to zan rasar da ku i zama ba kowa kuma sai ni kadai. Sai Allah ya tashi yana kashe kowa da kowa. In an kashe kowa duk duniya ta mutu. Allah ya sa an kashe annabawa babu su. Wanda zai zuwa ƙarshen mutuwa annabi shine Annabi Iliyasa alaihi salatu wasalam, shine ƙarshen wanda zai mutu a cikin annabawa, Annabi Iliyas alaihi salatu wasalam. To Allah ya sa a kashe duk annabawa, a kashe mutane baki ɗaya, a kashe aljanu, a kashe dabbobi, a kashe tsuntsaye da ƙwarika, a zo a kashe bishiyoyi, a kashe duwatsu, ruwa a kashe shi, ƙasar nan a kashe ta, iskokai da suke fulfulawa a kashe su, duniya ce shiru tsit ba kowa. Sai Allah ce da Azra'il saurawa da wa ce tsarki ya tabbata ga Allah, ilimin ka ya riga ni sani, saura mu biyar, akwai Jibrilu, Mika'il, Israfil, Azra'il, sai shaitan. Sai Allah ce to yau da alƙawari na da shaitan, ya ce kar in kashe shi sai ba dan adam ba aljani. Azra'il akwai aljani? Ce tsarki ya tabbata gare kafi ni sani ba aljani. Ba dan adam? Ce babu. Ce to a kashe mun shaitan, yau ne alƙawarin mu da shi. A kasu gida huɗu, Jibrilu, Mika'il, Israfil ga Azra'il, sai a fito da mutuwar tsirara. Sai ya bi shi, dama gudu ne da shi, sai inan a guje, sai ya tadda Jibril inan, Mika'il nan, Israfilu. Sai a zo a riƙe, sai ya ce kai Jibril, ba da ku nake rigima ba, ni da Allahu nake rigima ta. Ya ce fasjudu li Adam fasajadu illa ana aba. Can Qur'ani ce illa Iblis aba. Allah ya ce ku faɗi ku gaida Adam, duk kuka yi, ni kadai ne naki. To yau rigima ta ƙare, ku zo mu je Hindu kabarin Adam, in ba ku sani ba ni na san gun. Mu je in faɗi sujada dai, Allah shi ma ji daɗi, rigima a janye ta. Ka ji dan iska. To duk ya gama fitinan nan a ƙarshe ai haka Allah ba zalunci. Me Jibril yake ce masa? Sai ce kazzabta anta, kai ƙarya kake yi. Ubangijin da yake alhayyu alqayyim, shi da baya mutuwa yau ce a kashe kai kuma ka ce ba za ka mutu ba, shine kawai ka iya.
Amma an har za ka mutu, a magana ka ta kare. Sai a ɗauko mutuwa a riƙe shi a burkuma ma ita, a zare ransa ya ƙara ƙasa ta daddare. Annabi ce wallahi da akwai wani abu tsakanin dutse da bishiya da bai mutu ba, da ya fatattake ya zama kamar toka, saboda ƙarar da shi ɗan zai kawai. Shine abal jinnil awwal, a kashe shi. Allah ce a kashe Jibrilu. Mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasalam ya ɗaya kansa ikallin Lauhul Mahfuz, irin wa Allah take bayan take ta. Allah ya ce ya Jibrilu, ba laifi kai ba, kuma ka cika aiki, alƙawari na ne izo kanka. Da zan ƙyale wani saboda sona da shi da kusanci na da shi, da na ƙyale Annabi Muhammadu alaihi salatu. Amma tun da idawo guna, kowa sai ya dawo guna. Kai haƙuri. Jibrilu ya hakura, a kashe shi, a kashe Mika'ilu. Israfilu tun da Allah ya kage shi haka yawa ƙaho, har yanzu haka yake. Sai Azra'ilu zai ce Israfilu za ka mutu, Allah ya ce a kashe ka. Sai ce ƙaho bai bani, ba ka gani ƙaho ne a bakinsa. To sai Allah ce ka ce isa ki ƙahon, ai tun mun riƙe shi da ikon mu. To ai mutuwa ce ba a santa, amma sai an yi ta ba. A to ko mala'ika ma yana ja da baya, ai ka san abun ba kyau ko? Eh, busa uku zai ta ɗaya za a gigice a hauce ne. Har ma Allah ya siffata ta da cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalat shay'un yawma tarawnaha tadhalu kullu mudri'atin amma aba'at wa tad'u zata hamlin hamlaha wa tara nasu kara wa ma hum bisukara walakinna azabar shay'in, har zuwa ƙarshe. Ka ji fa da an busa, ana busa mai shayarwa ɗanta shekararsa ɗaya, in ta firgita ta sake sai nan a guje, ita kuma ta nan. Kaga batun ma yaro ne bai taso ba, nan zai a guje, ita ta nan a guje. Wata ba'u za ta hamla hamlaha, Allah ya ce mai ciki ana busar ɗan cikin da sai ƙasa, idan mahaifa ta nan ya nan, batun a rirriƙe ta ma tana naƙuda duk bai taso ba. Wataran nasu su kara, Allah ce za ga mutane suna ta maye, suna ta maga-maga, wa ma hum bi su kara, Allah ce ba abin da suka sha, walakin na azaban lahi shadid, azaba ta ce ta tsananta ta kananta akan su. Musa farko kenan wacce manzo Allah ce alƙiyama ba za ta tashi ba illa ala ashararan nas, sai akan yan iskan mutane. Duk wanda ka gani a lokacin dan zina ne, akan sa alƙiyama take tashi. Wanda zai ga ana zina ana ce kai ku dan shiga daga can, ya wai mutumin kirki ne, ba hana zai ba, a ku dan shiga daga can da Allah ya shige. Wai wannan zamanin ma to ba a zo ba, wannan yana da kirki, ya dan ce a dan kauce kaɗan a je can, ba sai ya ce ba kyau ba, a'a ku shiga daga dan can. Wai shi da fa kirki kenan. Manzo Allah ce lokacin mata za su ninka maza wallahi su 50, sai ka ƙirga namiji mata 50 ka sa namiji ɗaya, sannan duniya za ta yi daidai. Kaga ai bala'in ba ƙarami ba ne, Allah ka tsare mu. A ƙarshe Annabi alaihi salatu wasalam yana ba da labari cewa mala'ika Jibril an kashe shi, an kashe Mika'il, an kashe Israfilu, saurawa saura mala'ika Azra'ilu. Mala'ika Azra'ilu Allah ya ce mai ya Azra'ilu saurawa, ya ce ya Rabbi, saura bawanka kaskantacce wulaƙantacce mara komai, shi ba kowa ba ne, bawanka ne kaza kaza. Allah ce Azra'ilu alam tasma'a maqalati kullu nafsin za'iqatul mauti, baka ji magana ta ba ne? Zace duk mai rai sai na ɗanɗana masa mutuwa, ɗauki ran kanka da kanka. Shi ne kashe shi ma zai mutu. To a nan ne bai ke riƙe mutuwar, ya shirya sosai, sai ɗan kara ta a wani lokacin jikinsa, in ta ɗan kamar shokin take dama, touch ne da ita, tana taɓawa dama shi kenan, yana taɓa sai su jayi sai ya sake ta, sai ce ya Ubangiji kaza kaza, ita taken wasu annaba da ya ɗauki ransu. Allah ce ɗauki ran kanka da kanka, tsarki ya tabbata ga Allah, ya riƙe ta ikara ya sake. Ƙarshe Allah ne ke karɓar mutuwarsa, ya kashe Azra'ilu. Duniya ta yi shiru ba ko kiyashi wallahi ba gani ba. Duniya ta yi iska ba mai kaɗa, an kashe ta babu ita. To duniya ta mutu gaba ɗaya, saura sama. Wannan saman Allah ya ce idan sama'un shaqqat, za mu tarwatsa wannan saman da kuke kallanta. Allah zai ɗauki wannan mutuwa ikara ta ƙara dara, mala'iku su gigice su faɗo kanmu. Allah ce duk ku mutu, duk su mutu baki ɗaya. Haka sama ta biyu Allah ya ruguza ta, ta uku Allah ya tunkuɗo ta, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, ya ragargaza su gaba ɗaya. Abu takwas Allah yake bari da al'arshinsa, akwai Lauhul Mahfuz, daga ciki akwai alƙalami, akwai alkursiyu, Akwai aljanna, akwai wuta. Waɗannan irinsu su Allah kawai yake bari, amma duk abin da ka san shi wallahi sai Allah ya lalata shi. Maliku ina wuta, Allah yake cewa ya fito zai mutu, ya fito. Birwani mai tsaron aljanna, Allah ya ce fito za ka mutu kai ma, shi ma a kashe shi. Sannan a ƙarƙashin ƙafar gadon al'arshi akwai teku, wani ruwa, sai Allah ya ɓallo shi i cika duniya kan da, sai ice yi fari, sai ruwan ya fari kale, daskare sai i daskare, da mutane da aljanu da annaba da mala'iku da tsuntsaye da dabbobi da tsuntsaye da ƙwaruka, kowa yana ƙarƙashin wannan ruwan. Allah ya dandabar da kowa, duniya ba tudu ba kwari ba tsiro, kan tafi ne fetal, sai ruwa tatacce kamar kankara. Sama ta shiru, duniya ta tsit. Allah ya ce lilmanil mulkul yawma, a wannan rana wa ike da mulkin masu mulki? Kowa koma gun mai mulki, kowa ya tashi, kowa koma ga Allah. Sai ya ga dama ya so ce lillahi alwahid alqahar, na fi ƙarfin farko yanzu, na fi ƙarfin ƙarshe, ba mai motsi, kowa koma gun Allah. To ya koma asalinsa Allah, ya zama ne kullu man alaiha, kowa Allah ya karar da shi. Shine hijabun da ake ce mai hijabun baka'i. Wannan hijabin kenan. Lokacin ya toho? To mu je ƙarshe. Aka je hijabin izzi, aka je hijabin samdaniya. Hijabin da Allah subhanahu wataala ya kansa take shine Allahu samad. Duk buƙatar kowa gawa take ga Allah, shine abin nufi da buƙata. A wannan hijabin ike cewa ni ne Allah da bana buƙatar komai a gun kowa, kowa ina bukatuwa zuwa gare ni. Lokacin da sarakuna da masu mulki da masu kuɗi suka kulle ƙofofi, sai Allah ya buɗe tasa ƙofa, ice ku to ni in ba ku. In bar da Allah, Allahu ne shi fa kullum sai yake ka roƙe shi. Wani kuwa da kaje kace ba ni yau ba ka gobe ba ni jibi, to a nan ba za ku ɓata da shi, da kawo sai ya fara ɓata rai. To shi Allah kullum sai ake cewa roƙe ni, in ma nema ibtila'i ci gaba da roƙona. Dama ibtila'i shi ike daman mu. In Allah zai baka wani abu sai ya dan jarrabe ka, ka kwana kana sujada kai da baka ci abinci ba, yana sane da kai kuma duk addu'ar da kake kayi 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 mai baka ma sai Allah ya ɗauke ki ko ya jarrabe ka, ga ka yarda da shi ne mai bayarwa, shi ne mai hanawa, ka shiga ibtila'i. Shi sa manzo Allah yake cewa in na baku abin da za ku yi, annabi ya ce duk Qur'ani ba aya maganin talauci kamar iza waqatul waqi'a. Duk hadisin annabi ka ɗauka zai nuna ma wannan. In ka ɗauki babin Buhari, babin ayoyi kaza kaza kaza, a Qur'ani ba aya mai girman ayatul kursiyu. Duk Qur'ani ba aya maganin talauci kat kamar iza waqatul waqi'a. Kullum dare ka tashi kai ta kafa bakwai kai kallo, musamman kuma a ce za ka iya kai ta 41, tunda 40 awa 3 ne ka buge ta. To haka ne ai ko awa 3 ne ai in an jure. Iza waqatul aka manzo Allah ya ce wannan hadisi ne tatacce tsarkakakke, duk littattafan nan su ci ba saɓani a cikin su. An zo gun manzo Allah, Rasulullah ina fa ce je ka iya za ka aiki ka iya, in ka iya karanta, in baka iya ba ne muka iya ta, ka ji ta. To annabi alaihi salatu wassalam a wannan hijabi na samdaniya ice lokacin da kowa ya rufe ƙofa Allah buɗe tasa yake yi. Kuma dama an san Allah shi yake iya ciyarwa. Wata kisa da na gani, annabi Suleiman da Annabi Dawuda, Allah ya ce ya Suleiman, ni nake ciyarwa nake shayarwa, in ba ni ba ba mai iya cewa. Tsarki ya tabbata daga Allah, ko dan jarraba ce Suleimanu ka jarraba ci da duniya. Ice eh, iya inda nake mulki. Sai Allah ce ai ba za ka iya ba, kwana nawa zan baka? Ice shekara. Ce a rage. Ice wata ɗaya. Ce rage. Sati ɗaya rage. Kwana ɗaya rage. Awa ɗaya rage. Ba za ka iya ba. Sai ce tsarki ya tabbata daga Allah, to a bani ɗan wani lokaci in jarraba. Allah ce to yi tanadin ka. Ije bakin teku yasa aljanu suka tara kaya a nan waje kaza, duk ya gama abubuwan da zai. Sarki ya tabbata daga Allah, wannan awon mai shigowa ita nake so. Kwana 40 ya fa yana rarraba inda za a baza abinci. Wani kifi ana ce ma ba mutu, ile ko daga ruwan ilashe duk abin da annabi Suleimani yi ko ba cikin ruwan. To malam, ci da bayan Allah ba sai Allah ba. Kuma ya buɗe bakinsa wai malama ɗaya aka baki. Annabi Suleiman ya ce a zo a fara raba abinci na cikin ruwa, aka zo aka tarar babu. Izo da kansa, ba ana sai ke ya ce ya Suleiman kawai ka ba mu da ka ƙyale Allah ya aikin sa kawai, ba za ka iya yi ba. Kifi ya kai gaya mai, ce Allah na tuba a aiki. To ciyar da bayan Allah ai sai Allah. Kowa Allah shi ike raba ma iya rabansa.
A wannan hijabi na samdaniya kenan. To mu je na ƙarshe, shi ne hijabin ƙarshe, hijabin fardaniya, wanda daga shi ba wani. Manzo Allah ce wannan shimfiɗa ta ɗauke ni ta kai ni nan, sai ta naɗe kanta sai ta dawo, maimakon ta gaba, duk shimfiɗa gaba take, to ita wannan ilimin ta ita ma iya nan ya tsaya, sai ta dawo baya. Manzo Allah ce wallahi fa zanantu anna man fi samawati wal ardi qadamatu illa ana, wallahi a gun ne zata duk halittar sama da ƙasa kowa ya mutu sai ni kadai, saboda shiru da tsit da na wajen yayi. Na ga wajen tun da muka to ban ga gu mai tsari irin wannan wajen ba. Sai na ji kira daga jihar gabana, ya hijabi ɗauke kanka da kanka tsakanina da tsakanin masoyina Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Manzo Allah ce sai na ga wani koren hijabi ya dama, wani jan hijabi, wata ruwaya fari yayi hagu. Sai na hango tsakiyar gun yana wani ɗan hayaki hayaki, yana wani tiriri tiriri, wani ɗan ruwa yabi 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 ina fitowa. Nan ne kuma fadar Allah, a nan Allahu yake. Manzo Allah ya ce na killace wajen nan, na ga tun da nake ido na bai taɓa ganin yanayin go irin wannan wajen ba. Na shige fadojin Allah amma ba irin nan. Sai na ji kira daga jihar gabana, ya Muhammadu, ya Ahmadu, udni minni ana rabbuka. Ya Ahmad, ya kusanto gona, ni ne ubangijinka wanda na sa tun daga duniya a kawo kana. Manzo Allah ce na ɗau kafata da dama sai na zira akan wannan hayakin, wannan tirri-tirrin, wannan yayyafin ruwa, kawai sai na shiga. Fanadani rabbi thaniyan, ubangiji na kira na nabi, uduni minni, uduni minni, ice kusanto daɗa matsowa. Ice ne kuma ɗau kafata na sake miƙawa, yi kuma kira na uduni minni, matso, na sake matsawa. A na uku, na huɗu, sai Allah ya ɗauki biyadul ƙudrat, hannunsa na iko, na mulki, na isa, ba hannu irin wannan ba, sai ya ɗora akan kafaɗata ta dama. Sai na ji sanyi tun daga tsakiyar kaina zuwa tafin ƙafata, sanyi mai daɗi yana ratsa jikina. Yace can sai na ji Allahu ya motsa zuciyata kamar ya cire ta, sai na ji ba da zuciya a lokacin. Ice sai na ji hankali na ya fita, saboda Allah zai tajalli da shi, Allah kuma bai da hankali. Shi yasa idan Allah zai shiga jikin abu, in dai Allah yana so ya magana da kai, to sai ya cire ma hankali, saboda shi ba shi da wannan hankalin, shi Allah. Kaga wani yaro yana kallo na, na ce Allah bai da hankali, zai ce to wannan mutumin ya haka. To ka san shi tauhidi haka yake ai, tauhidi ne ai. Shi tauhidi dama idan ya fito, idan sifa ce ta Allah aka shiga cikin tauhidi, dama haka yake. Abin da nake nufi, Allah subhanahu wataala bai riki wannan sifar ba. A Qur'ani Allah ce inna Allah sami'un, Allah mai ji ne, amma mun yadda bai da kunne, bai da ƙofar kunne, bai da fata kunne. Ya ce inna Allah basirun, mai gani ne, bai da ido, bai da ƙwaya ido, bai da tsaga ido, amma bai yana gani. Mutakalliman, mai zance ne, amma ba shi da baki, ba shi da harshe, ba haƙora, ba tsaga bakin, bare a samu sauti. Amma sai ce ma ina ji, ina gani, ina magana. Ya ce kuma ina da hannu, fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'una. Kaga amma mun san bai da hannu irin wannan, hannu irin namu Allah bai da shi. Yana da ƙadami, kafa, amma mun san kafa Allah ba irin tamu bace. Dan wani sahabi ya ce ya Rasulullah, ya ce kafa Allah? Yace ai ba kafa ce irin tamu ba. Yace tana amfani a ran alkiyama, an Allah sa yan wuta an cika wuta bata gama cika ba, aljanna bata gama ba, sai Allah ya kago maza ya kago mata ya cika aljanna. Wuta kuma sai Allah ya ɗauki kadamin kafa sai ya dora akan wuta, sai ta rinka kakat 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 kakat, ta cika da kafar Allah. Haka ake barinta. Wannan hadisin Buhari, Muslim duk sun rawaito, amma annabi ya ce ba fa kafa ce irin wannan ba. Kaka ji ya ce Allah ya ɗora kafarsa a kai, ka ɗauka kai irin kafa wacce kake nufi. Amma a siffar tauhidi ta fito. To amma a siffar hankali sai Allah ya ce a siffofinsa shi ba da hankali. Yasa sai ake siffata da Allah idan zai tajalli da abu kuma yana so abun ya nutsu, to sai ya cire wa abun hankali. Idan ya masa wani abu sai ya damar da shi. In ba haka ba ina bayyana to sai ka narke kawai, sai ka faɗi. To shi ne Allah subhanahu wataala ya cire annabi alaihi salatu zuciya da hankalinsa. Yana cirewa annabi alaihi salatu wasalam, sai ya ji shi wani iri. Ka san a ce baka da zuciya, ai ka ga ya zaka ji kanka, kuma a cewa baka da hankali, ya zaka ɗauki kanka?
An san dai hankali yadda yake ai. To a ce baka da shi, a ya kake? In na nan duniya ne sai a ce a hauka ko sai kai abubuwa da bai kamata ba. To kuma na can fada Allah ne. Kaga ba irin wani tunaninka daban, na can kuma daban ne. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce daga nan sai na ji wani abu ya juya a jikina, sai Allah ya dasa mun zuciyata, ya dasa mun hankalina. To daga nan manzo Allah ya ce kawai sai tunani na ya faɗo min, Allah yana kira na, ina matsagunsa, ba in duba in ga yaya tsarin gun yake. Kawai annabi sai ya ɗaga kansa sama dan iga ya tsarin sama yake, sai ga abin da ake kira da babu a sama, babu sama, iga babu ƙasa, ba gaba, ba yamma, ba kudu, ba arewa, i duba annabi Muhammadu, ba annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam. Ashe Allah ne ya shiga jikinsa, sai ya bata jikin manzon Allah. To kaji yanda abin shi ake cewa Allah, annabi ya je ya fana'i da Allah, Allah ya fana'i da manzon Allah. Yasa kake ganin matasa da suke yin halwa, su yi ga mutum ya zundumo a guje, ya gigice, ya haukace, to baya saituwa ne. Idan bai saitu ba dama ai ba zai yi ai. Na taɓa faɗa na ce wallahi yanzu ka ɗauki la ilaha illallah, ka shiga ɗaki, ka ɗan rage fitilarka, ka sa ta daga baya, ka rinƙa la ilaha illallah, la ilaha Allah nuna min ya kake, billahi lazi baka isa kai awa ɗaya cikin ɗakin lafiya ba. Kuma Allah ɗin kake faɗa, amma wallahi ƙarya kake. Ka jure a guje za ka fito ba yadda za ka jefa da carin ma baka sani ba. Saboda me? Ana buƙata sai ka karanci wane ne Allahu, ya siffarsa take, ka san ta kala biyu a Ƙur'ani da tauhidi. Wannan ilimin naka iraka ka, to sannan za ka iya jure wani abu, amma in ba haka ba, za ka iya ba. To nan gun shi ake kira fana'i. Annabi alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wataala da iso su gana da shi, ka ga gashi a nan manzon Allah ya yi fana'i, abin da ake kira fana'i kenan. Allah ya shiga jikinsa, ya haɗe, an zama abu guda ɗaya, an ɓace a jikin annabi. Kuma ga manzon Allah a fadar bai narke ba, bai suma ba, bai komai ba, yana nan a matsayinsa na annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. To da Allah iso manzon Allah kuma igan shi da idansa, sai suka wara, Allah ya fita daga jikinsa, ga Allahu ga annabi Muhammadu. Me Allah ya ce? Ya ce ya Ahmad, ni ne wanda ido na mala'iku ko na annabawa, al'arshin nan da take nan bata taɓa gani na ba, idan da ya taɓa gani na. Ya Ahmad, kana gani na? Annabi sai ce tsarki ya tabbata ga Allah, ina ganin ka a goshina, ina ganin ka ta cikin hancina, ina ganin ka ta bakina, ina ganin ka ta idona, bayana ma ina ganin ka. Saboda inda annabin ya shiga da ake cewa fada, ba shimfiɗu ba ne na kujeru manya manya, a dubban Allahu ne, tajalli ne ai. Amma za a ce ai fadar Allah ba shimfiɗu ne irin kai wanda tunanin ka san wani an ce ai al'arshi shimfiɗu ne, wani maji ne ya ce wai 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 har da ce a kushin. Ka ji wannan magana, fadar Allah din zaka zama ce zama zai abu. A daina ɗaukar sifa fa ta ɗan adam a rinka ɗora wa Allah, mu rinka sanin cewa shi ba Allah ba mutum ba ne ba fa, ba ko mala'ika ai baya zama, mala'ika baya kwanciya don ya huta, bare Allah. To a nan Allah subhanahu wata'ala yake tambayar manzo Allah, ya ce to duk jikina gaba ɗaya ganin ka nake yi. To can sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai ice, sai tunani ya faɗo min, nan a ina nake, go ne bai da siffa. Sai na ce ya rabbi aina ana, Ubangiji nan ni a ina nake? Sai ce an tafi bisa unsi, kana kan wata shimfiɗa wacce ni Allahu zan yi hira da kai. Annabi ce da takalmi a kafata, fa a hawaitu an akala ana ali, na juya in kwaɓe takalma na, saboda Allah ya ce da ni a fadar sa nake. Fanada ni rabbi, Ubangiji ya kira na, ya Ahmad dus ala bisadina faqad ataka la'una, ka kashin fudan mu mana, yardan mu ce ta zo ma da kai da abin da kuke tare duk na tsarkake ku. Za ka bi mawaƙa suna cewa manzan Allah da takalminsa ita ka fadar Allah, bai cire takalmin ba. Ka san ko ba ƙaramin matsayi ba ne. Annabi Musa a daji, a dajin kwarin Ɗuri Sina, mai Allah ce masa? Fakala ana alaika, Musa kwaɓe takalman ka zan yi magana da kai. A daji ne cikin ciyayi da duwatsu, ya cire takalman ya watsar da su, yi to da rarrafe gun Allah. Shi ko wannan a fadar ike a tsaye zai cire, aka cewa ba suna tsarkake kai da takalmanka. A tsaye fa aka yi mi'irajin, annabi bai durkusa ba, bai zauna ba, inda ya je a tsayen haka aka gama abun kuma ya da haka. Kaga ko ƙarshen matsayi da girmamawa Allah ya wa annabin mu, sai dai mu gode wa Allah kawai.
Alhamdulillah, ba annabin da ya samu wannan damar agun Allah kamar manzon Allah alaihi salatu wasalam. To kaga mu al'umma annabi, dan Allah ai daɗi za mu ji, mi ta murna ma. Annabin mu Allah ya yi man wata kyauta da bai biyo kowane annabi ba. Mu kuma al'ummarsa Allah ya ce ba kamar mu a duk al'ummatai da suka shige. Kaga wannan ba karamar daraja ba ce. Mala'ika Jibril, na taɓa faɗa, sallah wa Allah raka'a huɗu, aka ce takwas, kowace sujjada ɗaya shekara 400, aka ce shekara 800 goshin sai na kasa. Jibril alaihi salatu wasalam ne a yi kalla mudubi, sai ga gwalagwalan da Allah ya kage shi, kawai sai faɗi gaban Allah, sai dai shekara 800 bai dago ba. Ya dago i koma ya shekara 800, sai da i sujjada guda takwas, kowace ɗaya shekara 800 ya. Sannan ya ce, "Tsarki ya tabbata ya Allah, na yi masu sujjada." Allah ya ce, "Jibril, kai za a samu kuwa tsakanin mutane da annabawa da aljanu da mala'iku masu irin wannan sujjada?" Sai Allah ya ce, "Eh ya Jibrilu, akwai Annabi Muhammadu, ba shi ba al'ummarsa za su zo gaba na sallah raka'a biyu. A sallar akwai tunani a kansu, wani ma su sa zai rinka yi haka a sallar, zai mun sallah raka'a biyu, wallahi na rantse da zati na zan karɓi wannan raka'a bin fiye da taka." Sai ce tsarki ya tabbata daga Allah. Saboda mu ce? Saboda kimar Annabi Muhammad a cikin su. To kaga ashe kai ka gode wa Allah, ga wani mala'ika tsarkakakke mai girma a gun Allah yayi abu, an ce taka ta fi tasa. Ka ga wannan ba karamar kyauta Allah ya maka ba. Shi sa al'ummar manzan Allah, wallahi mu gode wa Allah, mu riƙe manzan Allah. Duk abin da Allah zai mana fa yayi mana saboda darajar Annabi alaihi salatu wasalam. To a ƙarshe zance i gudana tsakanin Annabi alaihi salatu wasalam da tsakanin ubangijinsa. Ya tambaye shi wannan, ya bashi, ya tambaye shi wannan, ya ce, "Ya Ahmad, nema kyauta guda 41, ba mu faɗi kaɗan daga ciki. Na ba ku sallar idi, ba annabin da ko wata al'umma suka taɓa sallar idi babba ko ƙarama ba taɓa yi ba tun farkon Adam har zuwa kan Annabi Isa. Na ba ku juma'a, ba a taɓa yin sallar juma'a ba a duniya sai a kanka da al'ummarka, ba a taɓa yin ta ba. Na bai al'ummarka alwala uku uku, kowace su uku uku. Duk al'ummar da ta mun alwala biyu ma ba zan karɓi wannan sallar ba, sai annabi ki zai. To al'ummarka na baka alwallar da na bai annaba su ma su yi ta." Kaga saboda manzo Allah aka mana wannan. Yace sannan na halatta muku auren mata guda huɗu, kuma na ba su dama su yi kwarkwara, wato kuyangi kenan. Ba al'ummar da Allah ya yarda su auri mace biyu, ɗaya ce za ka yi, duk ƙarfin kuɗin ka ɗaya za ka yi, in annabi ne shine ba ya ma iyaka ba, amma kai farar hula ɗaya za ka yi. Al'ummar manzo Allah sai aka ce su yi mata huɗu, inda kwarkwara kai 10,000 in za ka iya yi, an baka dama ga suna dan ba a rufe ma ƙofa ba. Ice sannan kuma na ba ku watan Ramadan, ban taɓa halatta shi ga wata al'umma ba, kuma haramun ne azumin da na wajabta a baya. Idan mutum a zamanin tun daga Adam ana azumi a haƙi zuwa kan Annabi Isa annabin ƙarshe, amma azuminsu idan rana ta faɗi, idan ka fara cin abinci, idan kai bacci, to ka ɗau azumi. Kuma haramun ne ka taɓa mace haka da daddare a wancan al'umma. An gane abin guda biyu ko? Idan kai bacci ko yanzu kai haka sai ka barka, to ka ɗau azumi a zamanin duk wa'ancan annaba na baya. Kai ko sai aka ce ka ci, ka kwanta, ka tashi, kai ibada, ka kuma ci, ka sake kwanciya, azumin ka yana nan, sai da safe za ka yi shi. Sannan da daddare an halatta ma kai jima'i da matarka, ba ma taɓa hannunta ba. Da rana ma an yadda matarka ta fito ka rungume ta, ta rungume ka, amma ka ai mazi ko wadi ko mani. In an yi ɗaya to in an yi mazi za a rama azumi ɗaya, in mani ne kuma 60. Za ka ce in ba za ka iya juriya ba to ka ƙyale ta.